الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Laraba ce da ta daidai da 20 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 8 ga watan Agusta, shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 111 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Fiqh Sira, wallafar Professor Zaid Abdulkarim Zaid. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Idan ba manta ba, mun iso tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, cewa lokacin da ya iso Madina, bayan da Allah madaukakin sarki ya zaunar mishi da ƙasar lafiya, kan al'ummar musulmi ya haɗu, sai Allah ya fara shar'anta mishi shari'o'i irin su kiran sallah, azumi, zakka, jihadi. Muna cikin darussa ne waɗanda malam yake fitar mana da fa'idoji da ake samu game da yadda Allah madaukakin sarki ya biya shar'anta azumi, da kuma hikimomin da ke cikin azumin, da kuma hikimomin da suka biyo bayan salon da Allah ya bi wajen shar'anta azumi. Mun karanta tun daga na ɗaya har na biyar. A yau za mu tashi a na shida, wanda ya daidai da shafi 300, shafi na 383. Malam ya ce: sadisan, darasi na shida daga cikin jeren giyar darussa a ƙarƙashin farlanta azumi a Madina. Fi fardiyyati siyam, dangane da farlanta azumi, ta'awidun lil muslim ar-raqaba ala nafsihi, horarwa ce ga musulmi da kuma saba wa musulmi ne akan cewa ya kula da kanshi. Iz, domin kuwa, bi imkanil fardi an yatazahara bisiyami wa yaghliqa ala nafsihi al-abwab wa ya'kula wa yashrab kama yasha, wa ma'a hadha taraka hadha al-amr للمسلم ووعد على المحافظة على الصيام أجورا عظيمة، حينما أخبر الرسول الكريم صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث القدسي عن ربه عز وجل أنه قال: يترك طعامه وشرابه من أجلي، الصيام لي وأنا أجزي به. Malam yake cewa dangane da farlanta azumi, to wata horarwa ce ake wa musulmi da kuma saba wa musulmi ake yi akan ya kula da kanshi a wajen bin Allah. Misali, abinda malam yake cewa shine iz bi imkanil fard, domin zai iya yiwa mutum ya samu dama an ya tazahara bisiyam, ya nuna mutane yana azumi, wa yaghliqa ala nafsihi al-abwab, amma ya je kulle kofofin ɗakin shi kaf, wa ya'kula wa yashrab, ya ci ya sha, kama ya sha'u, kamar yadda ya so. Amma in ya fito kuma fa, ya ce yana azumi. An gane? Wa ma'a hadha, tare da Allah ya san mutum zai iya yin haka, amma taraka hadha al-amr lil muslim, sai Allah ya bar wannan al'amari ga ainihin musulmi. Ya haɗa ka da imaninka kenan. Yanzu ana saba maka kenan yadda azumi dai kaga zaka iya shiga ɗaka ka ci abinci ka fito, har ka rinka hamma, ka rinka wasu muzurai na nuna kana azumi ne. Amma duk da haka kuma sai ka ga musulmi ba zai shiga ɗaki ya ci abincin ya fito ba. Yanzu kenan Allah ya baka amanar kanka, kuma Allah ya bar maka amanar azumi, ko? To haka ake so a sauran ɓangarori. Allah ya baka amanar kanka, Allah ya bar maka al'amarin kanka. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To wannan wani horo ne ake wa musulmi dangane da haka. Malam ya ci gaba da cewa wa wa'ada alal muhafaza ala siyam, Allah ya yi alƙawari ga duk wanda ya kula da wannan azumi, ya riƙe azumin nan da gaske, idon jama'a da bayan idon jama'a, baya cin abinci, tsakanin shi da Allah zai zauna da yunwa wuni guda ta karkar cikin shi. Allah ya alƙawarin ujuran azima, lada masu ɗimbin yawa. Hina ma akhbara rasulul karim sallallahu alaihi wa alihi sallama, wannan lada ya tabbata ne a inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da labari fil hadith al-qudsi, a cikin wani hadisi wanda manzon Allah ya samo shi an rabbihi azza wa jalla, Daga wurin Allah mai girma da ɗaukaka, annahu qala, Allah da kanshi ya ce, yatruku ta'amahu wa sharabahu min ajli. Bawa yakan bar abincin shi da abin shan shi saboda ni. Sai Allah ya ce, fasiyamu li, don haka azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, kuma ni zan ba da sakamakon azumi. Na'am. Ita sallah azhar da kake ta waye? Ta Allah ce. Wa zai baka ladanta? Allah. Me yasa a cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya ce azumi nawa ne kuma ni zan bayar? Saboda wancan irin keɓancewa. Kaga sallah azhar, la'asar, magariba, isha, matuƙar baka yi, asirinka zai tono wata rana. Amma azumi idan baka yi, ya za a asirinka ya tono? Don kamar yadda aka ce ka kama ƙofa ka rufe, in ma zuwa kai ana kwankwasawa, za ka tsaya ka gyara bakinka, ka kawar da kwanuka, ka ɓoye komai. Haka ne? Saboda haka kamar yadda tsakaninka da Allah, Allah kaɗai ya san da gaske kana azumi ko baka yi. To saboda haka sai Allah ya ce to ya ɗauki azumi ya mai da shi nashi ne. Don haka wannan dangantawa ce ta ƙara wa azumi daraja da ƙara ɗaukaka shi. Kamar yadda Ka'aba ake ce mata Baitullah, masallacin Madina ne yasa ba a ce mishi Baitullah? Masallatan garurukan me yasa ba a ce musu Baitullah? A su ma buyutullahi ne, amma an keɓe ta ne da ce mata Baitullahi don daraja ta da ɗaukakar sunanta. Duk wata taguwa da ka ganta a duniya ta waye? Ta Allah ce. Me yasa aka ware taguwar Salihu ake ce mata naqatullahi? Tashrifi ne, ɗaukaka ce. Saboda haka azumi na Allah ne, sallah ta Allah ce, zakka ta Allah, komai da kake na Allah ne, amma nan an ware azumi da cewa na Allah ne don a nuna ainihin ƙarin ɗaukakar azumi da kuma cewa shi wani abu ne wanda yake in ka ne ka ne Allah kaɗai ya sani, in ba ka yi ba ka yi Allah ne kaɗai ya sani. Amma sauran ibadoji gaba ɗaya musulmi na iya gane ba ka yin su. Don haka jama'a, abin da malam yake fitar mana a ƙarƙashin wannan gaɓar ko ita ce mu fahimci cewa kenan yanzu a wannan wata guda Allah yana sabarwa da kowane musulmi iya riƙe kanshi saboda Allah. To haka ka iya riƙe kanka game da komai saboda Allah. Duk inda ka samu kanka, ka riƙe kanka, kar kai zina. Duk inda ka samu kanka, ka riƙe kanka, kar kai zalunci. Duk inda ka samu kanka, ka riƙe kanka, kar kai ƙarya. Duk wannan yana daga cikin karantarwa. Allah ya ji kan Malam Muhammad Tantawi, wani babban malami ne, ya rasu yau kamar shekara 4 da ta wuce, yana da wajen shekara 80 a duniya da wani abu. Kullum a cikin tashar Iqra al-Fada'iyya ana nuna shi yana wani darasi, Madrasatu Siyam. Sunan wannan darasin kenan, wato makarantar azumi. Wato yakan ce kamar Allah yana kafa wata makaranta ne in watan azumi yayi, wanda yake tarbiyyar mutane masu kuɗi da talakawa da kowa da kowa. To ita wannan makaranta ta siyam wadda Malam Tantawi yake ishara, abin da take nufi shine kamar makaranta ce ka je kai karatu, bayan shekara kaza ka fito, shi kenan ilimin ya watse. To abin da ake maka fata game da watan azumi, wannan horo da ka samu na yin sallolin dare, wannan horo da ka samu na wuni da yunwa, horo da ka samu wuni baka yin ƙarya, baka yin duk wani saɓon Allah, to an saka ka a wata makaranta ne da bayan wata guda an yaye ka. To ana fatan haka za a ci gaba da ganin tasirin kaje wannan makaranta. Jama'a kun fahimta? To amma in aka waye gari, Allah ya kiyaye, in aka waye gari, Allah ya kiyaye, baka iya ka ainihin kame kanka ba bayan azumi, to kuma gaskiya saboda Allah baka da bambanci da mutumin da ya je shekara 6 yana sakandare, aka zo aka yi aka ya kasa yin ABCD. Kaga yanzu a fara shakka, anya ko kai sakandaren kai ko dai ka tafi yawon bola ne. Jama'a mun fahimta? Saboda haka jama'a, mu ga wannan tarbiyya ta bayyana tattare da mu, musamman yanzu ga azumi ya taho ƙarshe. Mafi girman darajar lokacin azumi shine goman ƙarshe. A cikin goman ƙarshe mafi girman daraja su ne daren 21. Yanzu yau azumi na nawa muke yi? Na 20. To idan dare ya, to wannan daren sunan shi daren 21. To irin wannan daren Da daren jibi da daren gata waccan, wato duk ran da aka yi azumi 20, to idan aka wuni ana wannan azumi rana ta faɗi, to ya zama 21. Duk ran da aka yi azumi 22, idan rana ta faɗi, to daren ya zama daren 23. Duk ran da aka yi azumi 24, to in daren yayi, sunan daren daren 25. Hakan aka yi 26, to daren sunan shi daren 27. In aka yi 28, to daren sunan shi daren 29. To wannan dareraki sun fi kowaɗanne dareraki daraja kuma a cikin wannan goma ɗin. To a cikin waɗannan dareraki su kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sako wani dare ya bar mana shi a matsayin abin lalube, shi yake kira daren Lailatul Qadari. Wannan dare Allah ya yi magana shi a wurare a cikin Alƙur'ani: inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Sai Allah ya ce amran min indina. Allah ya ce ƙur'anin nan da ka ji ka gani an saukar da shi ne a wannan dare, ma'ana daren daraja, daren girma, the night of power, the night of miracle, the night of revelation. Duk wannan daren ne, a daren Allah ya saukar da Alƙur'ani daga saman bakwai zuwa wani babban ɗaki mai daraja a sama ta ɗaya, Baitul Izza. Wannan Ƙur'anin an zo an aje wa Annabi Muhammadu shine sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, tuntuni Allah Maɗaukakin sarki yana da Ƙur'anin shi, domin Ƙur'anin siffa ce lazima gare shi, magana shi ce, tuntuni kaga akwai. To amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya tattaro shi ya kawo, ya zo ya aje shi a dare a sama ta ɗaya. Wa aka aje wa? Annabi Muhammadu aka aje wa sallallahu alaihi wasallam. Shi ne aka rinka ɗibo shi kaɗan kaɗan ana kawowa a cikin shekara 23 don a nuna maka a hankali ake fitar da ilimi, a hankali, a hankali, a hankali. Dama Allah ya ce linusabbita bihi fu'adaka. Allah ya yi wa annabi haka ne don ya bi shi sannu a hankali, zuciyar shi ta fahimci abin, ta ɗauka, ya tarbiyyantu don ya zo ya tarbiyyar duniya, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A wannan daren ne aka saukar da wannan Alƙur'ani. A wannan dare Allah Maɗaukakin sarki a wani wuri yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da Alƙur'ani a daren daraja. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Allah ya ce ka san lailatul qadr kuwa? Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Wata 1000, wata 1000. To sai Allah ya ce samun ibadar lailatul qadri ya fi ainihin watanni 1000, ya fi ka yi ibadar watanni 1000, ma'ana ka yi wata 1000 kana bauta a Allah, shekara 80 da wani abu. To in wani ya dace da lailatul qadr, to ya fi ka, ya haɗa kashi, ya wuce da kai. Wannan shine daren lailatul qadri. Ba kaɗa kaɗa ake ba, ba bukukuwa ake ba, sai dai shi daren yana da alamomi gaskiya, kuma daren ana gane alamomin tun da rana. Na farko dai rana ba ta haske a dukkanin daren da zai biyo baya na wunin lailatul qadri. Misali, idan daren da za a yi yau zai kasance lailatul qadri ne, to rana ba ta zafi, za ta yi sanyi ko kuma ta lullumi ya zama ba ta fito ba. Wannan na daga cikin alamomin. Sannan idan daren yayi za a samu hudu'i, shine silence, za a ji tsit, karnuka ba sa haushi, ba hayaniya, za ka ji kamar an yi wani abu ne, gari ya yi shiru, gari ya yi lumana. Me yasa? Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ne ke saukowa su cika duniya a wannan lokaci. War ruh, sai Allah ya ce har da mala'ika Jibril. Dama Allah ya ce a bisa harshen mala'iku, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi mala'ika Jibril, yaya al'amarin saukowarku, waɗanne irin lokuta, yanzu bayan na bar duniya za ka ci gaba da sauka, kafin in zo yaya al'amari yake? Sai ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Ai mu dama saukan mu ba muna yin ta ne da yadda muka tsara, sai yadda Ubangijinka ya so. Saboda haka a wannan dare Allah yana zuba wa daren albarka, mala'iku gaba ɗaya sai su zubo ƙasa su sako. Wannan sakowa za ta zama albarka ce ga al'umma baki ɗaya. Don haka sai zama ne salamun Hiya hatta matla'il fajr. Mala'iku ne za su ta muku sallama. Allah zai saukar da salama, zai saukar da aminci, zai saukar da albarka, kamar yadda ka ji a can ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Daren yana da albarka, ka ji ɗaya. Na biyu, daren yana da salama. Na uku, wannan dare Allah Maɗaukakin sarki a cikin shi yake tsara duk wasu al'amura nashi. Allah yana da ikon ya tsara a kowane dare, Allah yana da ikon ya yadda ya so, amma sai yake tsara komai game da za a haifi wane, za a halicci wane, za a yi wane, wane zai arziki, wance za ta auri wane, wane zai rasu. A cikin wannan dare Allah yake yi. Saboda haka as-sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda, a cikin hadisin Bukhari da Muslim tace idan goman ƙarshe ta yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ɗaura zanin shi fam. Me take ishara? Sai daina saduwa da iyalan shi, sai ya koma sai ya kafa ainihin rumfa a cikin masallaci, sai ya shiga itikafi. To sai aka samu wata shekara Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai bai yi itikafi ba, saboda mata sun shigo da abin, kuma yana neman ya zama siyasa ko kishi. Annabi ya zo ya kafa tanti, ke ma Aisha ke kafa, Zainab ma sai ta ga a to ni ma zan kafa, a waccan ma sai ta zo ta kafa, waccan ma sai ta zo ta kafa. Manzo Allah ya shigo ya ce ma hadhihi al-akhbiya, waɗannan tantuna nan turu turu turu, aka ce duk matanka ne. Ce a amma ai ba haka suke yi ba. Yo lafiya aka ce a ai wancan da ta shigo ta ga wancan ta kafa, sai ta ce cabdi janni ma sai na yi, wancan ma sai manzo Allah ya ce to ni na fasa. Kuma kowace sai ta zo ta janye nata. Ko kun fahimta jama'a? To wannan dai dare gaskiya saboda Allah kar ka sake ayi ba kai. Mafi ƙarancin sallar wuturi da za ka yi ta raka'a ɗaya, idan har ba za ka iya komi ba, to ko da wuturi ɗaya ka yi. To wace hanya za ka bi ka dace da wannan dare? Shine ko da kana da kasala a lokutan baya da suka wuce, 'yan kwanaki baya 19 da suka wuce, to daga dai yau dai kar wannan kasalar ta same ka, ka samu ka miƙe, ko da baka yi sallah ashan ba, ka yi shafa'i da wuturi. Amma in kai sallah ashan, dan uwa, in har ta kasance daren Lailatul Qadr ce, ka same ta. Saboda ai sallah ashan da daddare ake, ba wai sai ka yi tsakar dare ba. In kana da iko, masu tahajjud za su fito, ka je ka yi. Amma in baka da iko, ko wannan ashan da ake a ango ku ka yi. In baka da iko, je ka ɗakin ka kai shafa'i da wuturi. In ba haka ba, zauna ka karanta wani abu na Alqur'ani, zauna ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zauna ka tattaro bukatunka. Shi yasa zaka ga zuwa jiya duk wanda ya kalli inda Ka'aba take, jama'a, ta cika ta batse, saboda bayan Allah duk inda suke sun zo sun tattaro. Kowa yana ƙoƙarin ya samu shiga a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ya samu yaya Allah zai karɓe shi a bana in bara al'amura sun rikice. To haka, don haka jama'ar musulmi, wannan dai yana daga cikin albarka fi madrasati siyam, a makarantar azumi. A makarantar zakka akwai nata irin albarka, amma babu daren Lailatul Qadr a makarantar zakka. A cikin makarantar sallah babu faculty na Lailatul Qadri. Haka a cikin makarantar tauhidi. Don ka gane cewa Allah Maɗaukakin sarki waɗannan ibadoji da ya haɗa mana su, kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji, kowace tana da tata albarkar. Kar ka sake baka taro can, baka taro can, baka taro can ba, saboda dai ranar lahira ka samu dai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe ka. Da haka jama'a, wannan shine darasi na ƙarshe da malam ya kawo mana a cikin wannan littafi nashi mai albarka, Fiqh Sira, dangane da abin da ya shafi azumi. Don haka al'ummar musulmi sai a dage. Sannan kar ku manta da abubuwan da muka tattauno a baya, cewar wannan wata ya zo ya horar da mu ayyukan alheri ga Allah, ayyukan alheri ga kanmu, ayyukan alheri ga jama'a. Babu shakka an sa wani babban malami ya yi darasi a wata tasha daga cikin tashoshi Murya America na Hausa. A jiya ya yi bayani game da muhimmancin ciyarwa, har aka yi mishi tambaya, algafarta malam, ina matsayin a ce ainihin yau gashi zan tafi umara, ina da hali, amma makwabtana talakawa ne suna cikin yunwa, wanne kake ganin yafi? Ya ce to in ana magana fifiko ne, ya kamata waɗannan kuɗin nashi ya amfani da shi ya ciyar da su abinci. Ya ce amma ba a cewa fa umarar shi ba ta yi ba, dan ya tafi ya bar makwabtar shi da yunwa, ba a cewa umarar shi ba ta yi ba, amma menene ya fi?
Galibi babu shakka a yanzu mutane suna ƙoƙarin zuwa umara duk shekara, kusan in ce fiye da zuwa aikin hajji. Har ma galibi yanzu an mai da aikin hajji ya zama wani abu ne ma kamar na mata da 'yan mata da wasu galabaitattu da sauransu. Galibi yanzu za ka ga mutane masu nishaɗantuwa sun fi tafiya harkar umra. To amma abin da malamin ke ishara shine, ina ma a ce kana da hali ka tafi umarar kuma ka bar abinci da za a raba wa makwabtanka. Kaga ka bugi tsuntsaye masu yawa da duwatsu masu yawa. Amma dai abin da ake so a gaya maka, ɗan uwa musulmi, a cikin wannan wata akwai muhimmancin ciyarwa. A haƙiƙanin al'amari muna kwaɗaitar da danginmu mutanen Zazzau da mutanen ƙasar Zazzau a yi ƙoƙarin raya waɗannan ɗabi'u jama'a, ɗabi'un ciyarwa, ba wai sai dalilan siyasa ba jama'a. Yanzu kamar yadda na sha faɗi, wani abin mamaki a bara al'amarin ya ba mu mamaki, inda muka ga ana ta raba wata shinkafa, ana cewa gashi mai girma wane yana rabawa. 'Yan takara jama'a suka rinka bin mu da taliya katan ɗaiɗai. Yanzu kai a ce kamar gidana jama'a za a aiko min da taliya katan ɗaya ko katan biyu, wan bani wan baka bani ba. To duk wannan siyasa ce. Bana kuma sai ba mu ga suna rabawa ba. Abin da muke fata, mutanen ƙasar Zazzau, ku manta da harkar siyasa, ku rinka ciyarwa saboda Allah, ku rinka bayarwa saboda Allah. 'Yan siyasa ne ku, 'yan kasuwa ne ku, a kana so za ka tsaye da ɗanka ɗan takara ne, a baka da nufin haka, ka rinka ciyarwa saboda Allah. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ka rinka ciyar da talakawa, marayu. Allahu akbar. Yau saura kwana 10 sallah kenan a lissafi da ake yi. Kowace uwa ta samu ɗan kunne, ta samu zani, ta samu kallabi, ta yi wa ɗanta, ta yi wa ‘yarta. Kowane uba ya samu yadi ya kai wurin tela. Shi wancan yaron ka san bai da uba, yanzu ba wanda yake tunanin shi, kuma baka tunanin ta yiwu bana haka ta faru, baɗi kuma ɗanka zai zama haka shi ma. Wace sunna ka miƙe ka raya a masallacinku? Ka miƙe ka ce jama'ar musulmi, ba riya ba ne, ka miƙe ka ce ga bandir biyu na siya, ala gafarta malam liman, gashi kowa ya kawo nashi a tara a nemo marayun anguwan nan. Ka zo ka ɗaga buhun shinkafa ka ce liman ga buhu guda na kawo, a je kowa ya kawo nashi a tattara marayun anguwan nan, a je a kai wa uwayensu su yi musu tuwon sallah. Kai tunanin wannan, ku yi tunani yadda al'amari yake jama'a a cikin anguwanni. Ranar sallah za ka ɗibi 'ya'yanka za ku tafi masallaci a mota. Su waɗancan babansu ya rasu, ko da da mota a gidan, waye zai kai su? Babu. Ba kwa tunanin ya dace a samar da wata irin maciya a cikin anguwanninmu, Tudun Jukun, Hayin Ojo, Zaria, Madaka, ina ne, a samar da wata maciya wadda za a ce duk yaran anguwan nan da marayu da kowa a tattaru, kowa ya kawo tuwon sallah a haɗu a ci, don waɗannan marayu in an dawo sallar idi su ji daɗi, su ga manyan anguwa sun zauna tare da su. Amma kai ka ware 'ya'yanka ka je kun zauna a tsakar gida ko a falo, kai ne ubansu. Ta iya yiwa baɗiwar haka kana cikin kabari, su ma kuma sun koma yanzu suna jiran da wa za su ci abinci. Jama'a musulmi, ina son ku yi wannan tunanin. Mun yi wani wa'azi, ina tsammanin yau ya kai kusan shekara 13 ko 14 da marigayi Malam Ja'far Mahmud Adam a tsakiyar garin Kano. Wannan wa'azin da muka yi shi da gayya muka je muka saka wa'azin a tsakiyar garin Kano, a tsakiyar wata anguwa wadda ana kuka da fitsararrun yara. Sai muka yi wa'azin akan tarbiyya, muka yi kalmomi na jan hankali. Jama'a, an tashi wani yaro, saboda Malam Ja'far ya kawo wani misalin abin da ya faru din na misalin da ya kawo a anguwar ne, duk da bai fito karara ba. An tashi sai wani yaro ya zo yana kuka akan irin waɗannan abubuwa. Misalin da malam ya kawo shi ne, ya ce an samu wata anguwa a garin nan, wasu 'ya'ya an bar su cikin maraici da galabaita da wahala, tarbiyyarsu ta lalace. Ran nan shi babban mai kuɗin anguwar yana ganin ai shi ya haɗa gida, ya rufe gidan shi, ya yi amarya, ya yi kaza.
Ashe ya kulle ƙofa da ɓarawo. Ashe waɗannan yara 'yan iskan anguwa, ashe duk sun shigo cikin gidan sun laɓe. Ya kulle ƙofa. Can da daddare sai ji ana buga mishi ƙofar ɗaki, sai mamaki. Yana buɗewa sai ga yaran nan sun shigo, suka nuna mai wuƙa, suka ce ya yi shiru, ya koma gefe guda ya sa ido. Suka ce kafin ya fara saduwa da wannan amaryar tashi su za su fara. Suka ce zai nuna musu iskanci ne, shi yana da kuɗi, ya yi gida ya rufe, ya yi amarya, ba abin da ya shafe shi, ya sa 'ya'yan shi makaranta, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai da suka yi kacce-kacce da yarinyar nan tukuna, sannan suka yi fice. Wasu kuma 'yan anguwan ne. An yi wannan wa'azi da daddare, Malam Ja'afar ya faɗi wannan tarihi. Sai wani daga cikinsu ya zo yana kuka a gabana yana cewa, "Malam, Allah ya saka da alheri, ba a taɓa zuwa an yi irin wannan wa'azin an faɗa mutanen nan haka ba." Ya ce kuma kai ka ce a garin Kano kaf nan anguwa aka tara marayu. Ya ce mafi yawancin samarin anguwan nan marayu ne. To yanzu wannan bai isa wa'azi ba? Ya ishe mu wa'azi. To ina son ku gane fa, ba a garin Kano ba ne kawai, a kowace anguwa fa akwai marayu jama'a. A Makka akwai marayu, a Madina akwai marayu, a kowanne gari, a kowanne layi, a kowanne zaka samu akwai wani maraya, imma daga wani wuri aka kawo shi riko, imma an kawo shi riko din ne, ko kuma an auro uwar shi, ko an auro uwarta, ko kuma uban shi a anguwar ya rasu. Jama'a, wannan shiri muka yi saboda wannan. Ko an fahimta? Malamai, kar ku manta da wannan aikin, don galibi tunda al'amari kowanne yanayin ƙasa akwai tsarin da'awarsu. Don zai ba ku mamaki in na ce muku irin wannan hidimar aikin marayun kama a ƙasashen Makka da Madina, malamai wa'azi suke kawai a masallaci sai su ja baki. Sai ku je ku samu 'yan boko da ke Makka ko Madina, ko su ne suke kafa ƙungiyoyi irin waɗannan, sai dai su zo neman fatawa wurin malamai. Akarmakalla, wa'azin da kai mana jiya bayan an yi sallah a zahar, to muna ganin insha Allah ta'ala a zuwa yanzu har mun tara miliyan 5. Ce eh, na me? Ce a sun bi abokansu ne sun ce to malam yayi wa'azi jiya akan marayu, an tara miliyan 5, za a fara rarraba abinci. To malam, in akwai shawarwari da addu'o'i kuma a ƙara yi mana. So mu a ƙasashen mu nan komai sai in malamai ne suka yi. In ma wani dan boko ya fara a ce kar Allah ka rabu da shi, dan damfara kawai. In wani dan siyasa ya fara a ce kar Allah mu za a yi wa siyasa. To malamai, in na ce malamai, abin da muke nufi a nan galibi shine ustazai da manyan malamai din. Don girman Allah kar a bar irin waɗannan shawarwarin su tafi kawai haka. A ji a ɗauki matakai ko a ina, a garin Bauchi ne, a garin Bungudu ne, a Sokoto ne, a ƙasar Kebbi ce, a ko ina kuka ji, ku je ku ɗauki waɗannan shawarwarin. Wannan zai rage mana adadin 'yan iska. Ku je ku saurari wata lacca ta da na yi, da nake ainihin magana akan taɓarɓarewar tarbiyya. Na ce daga cikin dalilan taɓarɓarewar tarbiyya akwai maraici. Na'am, ba muna cewa Allah ne ya ja taɓarɓarewar tarbiyya ba, ba haka karatun yake ba. Abin da muke nufi, wasu 'ya'ya da kaga sun lalace ko maraici ne ya sa su. Don abin da zaka duba, ubansu na da rai, ya uwar ta iya? Me kake tunanin an ban mata su? Da ciyar da su, da tufatashe su, harkar makaranta. To abin da muke fata jama'a, na daga cikin hanyar taimakawa barna ta ragu a ƙasashen nan namu ko, wallahi tallahi a yi ƙoƙarin taimakawa marayu. To sa'an nan sai kuma marayu waɗanda suke official marayu, marayu waɗanda gwamnati ta san da su, ta rijistar su, su ne kaga ana kafa gidajen marayu. Mu rinka kai ziyara irin waɗannan gidaje. Sannan mu ma a matsayinmu na musulmi mu rinka kafawa orphanage and motherless baby home. Za a iya yi galibi kamar yadda na ce, 'yan boko akwai nauyi a kansu. Ku rinka tara mutane kuna fahimtar da su. Akwai wasu abubuwa galibi mu 'yan arewa ba mu sani ba, saboda karatun boko bai zurfi a cikin mu ba. Motherless orphanage homes, ma'ana gida ne na marayu, gida ne na yara da ake zubarwa. Ba wai za ka zo ka gina gida ba ne don kai alhajin birni ne. Ku dawo karatunmu na jiya ku tuna. Akwai due process din, akwai tsarin da ake bi. Sai ka je ka samu lauya.
Sai kai ka Ministry for Social Welfare ce, Ministry of Justice ne, su 'yan boko ne, su lauyoyi ne, sun san inda ake zuwa. Sai a je a rubuta maka takarda, kana so a baka izini zaka gina gidan marayu. Zaka iya ginawa cikin dukiyarka, ka gudanar cikin dukiyarka, saboda Allah ya wadata ka. Amma ka san sakamakonka a ranar alkiyama, ka faɗa da ka faɗa za ku zauna a cikin aljanna da kai da fiyayyen halitta, sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ana wa kafilul yatim hakaza, ya ce haka za mu zauna ni da wanda ya riƙe maraya, ka faɗa da ka faɗa za ku zauna a cikin aljanna, ga kujerarka ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To idan baka da hali, mun je mun gani a ƙasashen Yarabawa, a ƙasashen Inyamurai, ya suke yi? Za su bi duk wannan tsarin. Wani lokacin gidan haya za su kama, sai su ɗauki mata masu reno, sai su ɗauki abubuwa, shikenan sai su ta rubuta takardu suna aikawa da alhazai da masu kuɗi, masu kuɗi kuma suna kawo taimako. Ko kun fahimta jama'a? Makaranta ko ƙungiyar Malam Asaf mai littafin Saba'una Hadisa, sunanta Al'inaya. Sunan ƙungiyar kenan Al'inaya, ma'ana kiya, kula. Sunan makarantar kuma Madrasatu Uthman ko Madaris Uthman ibn Affan. Na daga cikin hidima mai girma da malamin nan yake jama'a, waɗannan abna'u shawari, ‘ya'ya da ake zubar da su a titin Makka suna zama ‘ya'yan agwagi, su ne yake bi yake tsuntsuntowa. Don haka za ka ga kashi 98 na yaran ‘ya'yan baƙaƙen fata ne, kuma galibinsu ‘ya'yan Hausawa ne. Don Bahaushiya a Makka sai ka ganta bata wuce shekara 28 ba, amma sai ganta da 'ya'ya bakwai. Idan gari yawa sai ta watsar da su, sai ta kanta, shi ma mijin sai shi kenan, ba abin da ya shafe su. Gwamnati kuma shi kenan, ya aka iya, an bi su da gudu, sun san lunguna sai su ɓoye, sai a safe je sai kwaso su, sai kwaso su, sai kwaso su, sai a zo sai a karantar da su. Barancan sai da muka yi program na musamman da su. Yaro ne Bafulatani ne, amma shi kanshi bai san asalin shi a Najeriya ba. Ya ce kawai abin da ya sani, an taɓa ce mishi shi Bafulatani ne daga Hadeja, amma uwar ta mutu, uban ya mutu, a hannun kakan shi yake a Makka. Amma an karantar da shi Qur'ani ya haddace, dan tsigigi da shi shekara 11 ya haddace littafi kaza, ya haddace littafi kaza, ya haddace littafi kaza. Sai aka sa shi ya zo ya magana da Hausa. Da ya zo ya ce assalamu alaikum, ni ne sarkin Hausawa na makarantar nan, sai aka bushe da dariya. Ya haddace Qur'ani. Me kake tunani? Waɗannan yaran su ne in ka tafi aikin hajji za ka je ka same su sun zama fitinannu ga al'umma. To malamin nan sai kafa ƙungiya yana kwaso su yana tarbiyyar su. Zai je wurin masu kuɗi, shi kanshi mai kuɗi ne, don haka sun san cewa ba kuɗinsu zai ci ba. Sai ce kawo kuɗi za a je a yi wa Allah aiki, kai kuma an taimake ka. Ka ce Allah ba ta wala a sai an jima, sai ce shiga ka fito da su, yau na taimake ka har gida in zo in karɓi sadaka ka, ba sai an jira ka ba, je ka ka kawo. Ku duba irin wannan jama'a. Malamai ku fito ku yi mana wannan tsarin a ƙasar nan. Ba na tunanin a iya sani na a nan arewa akwai irin waɗannan gidajen marayu na aikin kai da kai waɗanda suka kai guda 5. A ƙashin gaskiya ni ban taɓa sanin ko da guda ɗaya ba. In dai ga gidan marayu a nan arewa to na gwamnati ne. Sannan mutum nawa ne suke kula da su? Akwai gidan marayu da muke da shi a garin nan. Musulmi ba sa kula da wannan gidan. Yana da wahala kai ka kai ziyara ɗaya biyu baka je ka ga ƙungiyar Kiristoci sun kawo buhun shinkafa, sun kawo madara, sun kawo sabulu da kayan sawa ba. Dokar ƙasa ta yarda cewa ka rubuta wa gidan marayun nan su baka ɗa ka riƙe, kuma zai tashi akan addininka. To me kake tunani? Sai su ɗauka sai su je sai su mai da su Kiristoci. To yau an samu waɗanda yake ke shugabancin wurin sun kafa sun tsare, in dai Kirista ya zo ba za su bashi ba. To amma musulmi kuma bai zo ba.
Don haka kullum akan tebur ɗinsu ga application na ƙungiyar Kiristoci kaza, ga coci kaza, sun kawo ziyara, sun kawo madara, sun kawo kaza. Sannan kuma bayan shekara sun zo sun ce to suna so a ba su yara biyu. Sai ana ta delaying application ɗin, ana so Muhammad da Ahmad da Ibrahim su zo, ana son Khadija da Fatima su zo su karɓa, amma su kuma ba su zo ba. Me kake tunani? Gwamnati ce. Ran da aka gano haka, ko ran da wani juyin juya hali ya faru, aka ɗauko wani aka sa daga cikin ashabu shimali, mutanen hagu, me kake tunani? Tun waɗannan application ɗin zai approving nasu, domin they are legitimate, they are legal, daidai ne, gwamnati ta yarda ka rubuto a baka. Balle ka kai shekara guda kana kawo taimako, sai a ce an san mutanen nan mutanen arziki ne. To ina fatan al'ummar mu ta musulmi kanku ya waye dangane da waɗannan ayyukan alkhairai, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce rabi'an, shari'a ta huɗu daga cikin shari'o'in da suka sauka zuwan Annabi Madina, tashri'u zaka, shar'anta zakka. Allahu akbar! Da hankali ya kwanta, musulmi yanzu sun fara kasuwanci, suna samun dukiya, kuma sai Allah ya albarkaci musulmi. Jama'a, musulmi sun zo garin nan, ba manta ba, na Madina a matsayin 'yan gudun hijira. Ana ɗauka ana ba su sadaka ne, shi yasa ake kiransu almajirai. Sutura ba su ake, mata kyauta ake ba su sadaki, haka komi taimakon su ake. Amma don ku gane musulunci ba addinin mutuwar zuciya ba ce. Don galibi yanzu mu mutanen da ke shigo addinin musulunci, sai mutum ya shigo, in kuka bashi kuka bashi, sai sake dawowa ya ce wai abin ya ƙare. Ba za a iya yin haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taho da mutanen nan talakawa ne, sai ya haɗa wannan mutumin gari da wannan bako. To amma waɗannan baƙi sai ba su bai manzon Allah kunya ba, sai suka zage noma, kasuwanci, ba sa wasa. Sayyidina Umar, saboda harkar kasuwanci da yake tafiya, har ya zama yayi hikima da shi da wanda Annabi ya haɗa su a zaman gida ɗaya. Yau sai Umar ya tafi kasuwa, shi kuma wannan Ansari sai je makaranta wurin Annabi ya ɗauko karatu. Umar ya zo da abinci, shi kuma ya zo da karatu. Kun ga yadda ake rayuwa. Haka gobe, haka jibi, kafin wani lokaci shikenan Umar shago ya girma, sai zama yanzu yana da yara, zai ci gaba da harkokin neman ilimi, wasu su kular mishi da harkokin. Abdulrahman ibn Auf, za mu zo mai maganar shi insha Allah. Shi da ya iso ma, da aka bashi mata, sai ya ce Allah ya sa albarka. Aka ce ya ce a baya so, Allah ya sa albarka. Sai ya ɗauki azima, ya ɗauki fatawa mafi wahala, amma shi sai ga ta fi dace mishi. Aka bashi rumfar kasuwa, ya ce Allah ya sa albarka. Gona, ya ce Allah ya gonarka albarka. Ya ce, aka ce to me kake so? Ya ce dulluni ala suq, ina kasuwa take kawai? Aka ce ga ta can. Aka nuna mishi Suq Qainuqa, ya tafi. Ina yan manja? Dama sana'a shi kenan shi a Makka. Sai je sai galan guda na manja kawai, sai aje tebur a gefen titi kawai, ya zuba yan kwalabe haka, shikenan yara na zuwa yanzu kawai, shikenan. Haka ake yi. Amma kawai ka zama ƙato, kawai ka zauna wayan kana jiran karama ta zo. Yau musulunci zai tashi da karama? Jama'a, ku tashi ku yi aiki jama'a. Nan da nan sai ga albarka jama'a. Abdurrahman ibn Auf, wallahi wata ran sai zo ya fashe da manzon Allah kuka. Manzon Allah ya ce lafiya kake kuka? Yace wallahi manzon Allah, ina jin tsoron kuɗin nan da nake samu ne. Yace ina tsoron kai ya zama ina cinye roman lahira ne. Manzo Allah ya ce garin yayi? Ce wallahi ya Rasulullah, da na kasa kaya nan da nan sai a siye fa ya ce sai kuɗi suna zuwa, shi ne nake tsoron ko rabon lahira nake ci. Manzo Allah ya ce falala Allah ce. Yace ba ka ganin wasu yanzu ba su canza riga ba? Yana ishara zuwa ga Mus'ab ibn Umair. Shi tun da ya musulunta har yau bai canza riga ba, har ya mutu bai canza riga ba. Yace ba ka ganin shi? Don haka ana nan sai aka tafi yaƙin Uhud ko sai aka kashe Mus'ab din can. Aka rasa inda za a sanya mishi likkafani, babu likkafani sai rigar shi. Annabi ya ce ku ja ku daure sama, sai aka ja, sai aka ce kafafuwa sun fito. Ya ce ku ja ƙasa, aka ja, sai aka ce ka ya fito. Sai ya ce ku ɗaura kan, ku rufe kan, Kafar kuma sai ku ɗibo ganye sai ku zuba in kun saka shi a kabari. Shikenan. Abdurrahman bin Auf ran nan gashi ya gina gida, yana da mata, yana da 'ya'ya. To an zo an yi azumi, zai yi buɗe baki, sai ya dubi irin abincin buɗe baki na masu kuɗi, nan ga kaza, nan ga kaza, nan ga kaza. Da ya duba sai ya fashe da kuka, ya ce wannan wallahi sharri ne, ya ce kuma Allah baya so na. Ya ce don Mus'ab ibn Umairin wallahi Allah ya fi son shi fiye da ni, amma ya mutu cikin yunwa da talauci da riga ɗaya, aka rasa likafani da za a yi mai. Ya ce ni yau Allah ya tara min wannan dukiya, ya ce wallahi Allah baya so na, sai fasa yin buɗe bakin. To me kake tunani? Lokacin da ya kwanta ya rasu jama'a, yau kusan shekara 17 da ta wuce, na zauna na yi lissafin dukiyar tashi a bisa yadda dukiyar Najeriya take a wancan lokaci ne, conversion na canza. 1/8 na dukiyar shi da ya bari shi ya daidai da matan shi kenan, sumuni. Matan shi yana da mata huɗu, kowace sai da aka bata daidai da darajar kuɗin Najeriya a wajen shekara 17, ko ce sai da aka bata miliyan 17. Miliyan 17 so huɗu, miliyan 68 kenan ko? To wannan shine 1/8 na tsabar kuɗi, ba a magana gidaje, shaguna da sauran dukiya. Saboda haka mutanen nan Allah ya albarkace su saboda sun bi Allah. To amma abin da nake ƙoƙarin jan hankalin 'yan uwana musulmi shine, kar ka zauna baka yin wani abu, ka rinka ɗan yin kasuwanci. Yanzu ga azumi ya zo, akwai seasonal kasuwanci da akan yi. Idan Kirsimeti ta zo akwai seasonal kasuwanci da za ka yi. Idan sallah ta zo akwai seasonal, ma'ana lokacin azumi ana cin dabino sosai ko? Sai ka fara siyo dabino kana ɗan ƙuƙƙullawa, ka shiga nan ka fita nan. Lokacin sallah yayi sai ka je a yi maka ɗan akwati, kana yawo kana siyar da 'yan kunne da sarƙoƙi na 'yan mata. An fahimta? Lokacin Kirsimeti yayi sai ka tafi 'yan kaji, sai ka rinka ɗibo kaji kana tsaya bakin titi. Kar ka ji kunya. Yawwa. Ko kun fahimta? Wallahi jama'a, asalin jama'a haka kakanninmu suke, daga baya ne fa kawai lalata ta same mu. Wani malami ne muke da shi lokacin, ya ce first class ya samu a English, digirin farko, digiri na biyu first class, digiri na uku first class. Sai ce amma kaga ba na iya ci da kaina. Na ce me yasa? Ya ce saboda mun bar sana'ar iyayenmu. Ya ce wannan boko ƙarya ne. Na ce kamar yaya? Ya ce iyayenmu noma suke yi. Ya ce muka bar noma, wasu suka koma siyasa, wasu suka koma boko. Ya ce gashi ba ma iya ci da kanmu. Ya ce digiri uku nake da shi. Ya ce amma gashi cikin talauci. Ya ce amma babana baya cikin talauci kuma bai da digiri ko ɗaya. Me yasa? Noma yake yi. Asalin kun ga wannan fikirar da na faɗi ko? Asali fikirar iyayenmu ce a arewacin ƙasar nan. Ba sa zama haka siddan. Lokaci kaza yayi sai ka ga ya juya yana wata sana'a, lokaci kaza yayi sai ka ga yana haka. Shine ciniki goma maganin mai gasa. Ma'ana duk wanda zai gasa da shi zai wahala. Don yau ka gan shi yana sai da kaji ko? To gobe za gan shi ya kasa dankali a can. Jibi kuwa ka gan shi da shuci can yana ciyawa. To yi gasa da shi ka gani. To idan ba za ka ɗauka wa kanka wannan hikima, yanzu yadda sallah ta kusa ko? Ka je a ɗan buga maka ɗan akwati ka samu 10,000 ko 20,000, kamar makala 'yan kunne kana yawo. Duk wanda ya maka dariya rabu da shi, za ka zo ka rama. Za ka zo ka rama. To amma girman kai sai ja maka musiba. Sai kana ganin ni yanzu ni zan yi talla, ha, ba ina, ha, kai, ha, ina, Allah ya kiyaye. To shikenan, addu'a kai wa kanka, Allah ya kiyaye. Allah zai kiyaye kuwa, amma kuma zai baka da yunwa, kuma za ka kaskanta, don za ka je kana tambayar wani naira 20. Sai ka ga sangwame man saurayi malam ya wayi gari bai da ko kwabo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai musiba ce. Saurayin jama'a wanda in yi maka one blow seven die, zaka mutu so bakwai ka dawo saboda ka daku. A ce ya wayi gari bai da ko kwabo, wallahi jama'a Najeriya tana cikin hadari, ina gaya muku.
Waɗannan samarin ya kamata a je a zuba su a soja ko a samar musu wani aikin yi. Babu aikin yi, kuma ga girman kai a cikin zukatansu. Duk inda ka bi jama'a za ka gansu sun makalkale a gefen hanya. Wannan ya yi gayu, ya yi haka. Me yake tunani? Ba abin da yake tunani fa wallahi sai sharri. Saboda da girman kai bai hau shi ba, to da abu ne mai sauƙi zai iya yin komai. Yanzu mun ka ce mishi shikenan, ga azumi ya zo, zo ka tafi cikin GRA, manyan mutane ne, anguwan manya ne, ka je kana kasa abarba da kankana a gefen gidajensu, sai ga cewa ya gama digiri din zai yi haka, ya gama sakandare din zai yi haka. To kaga girman kai ya riga ya haushi. Shi yasa yana daga cikin hikimar Allah, idan Allah ya albarkace ka da ɗa ko ƴaƴaye, ka fara ainihin tattake tunaninsu tun suna ƙanana ta hanyar ka saka su a irin waɗannan abubuwan. Ko an fahimta jama'a? To sa'an nan kuma a waɗanda Allah ya albarkata da sana'o'i jama'a, ya kamata su gane wata hikima ta rayuwa. Hikimar Allah ce da Allah ya mai da kai kai kafinta ne ko tela ne a cikin wannan anguwar. In gari ya waye sai ka rinka ɗibo ƴaƴansu su je, wani ya riƙe buhu nan, wani ya riƙe ƙusa, wani ya riƙe kaza, a je ana koya wa ƴaƴan musulmi. Duk waɗannan abubuwan fa a tsari na gudanarwa to taimako ne ga ita kanta hukuma. Na fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce rabi'an tashri'uz zaka, shar'anta zakka. Az-zakatu ibadatun qadima, ita zakka ibada ce da daddiya. Urifat fi risalati samawiyyati sabiqa, an san zakka a dukkanin manzanci da saƙonnin Allah wanda ya aiko daga sama waɗanda suka gabata na annabawan da. Ma'ana duk annabawan da sun zo da bayanin zakka a cikin littattafansu. Wa zakaraha Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Allah madaukakin sarki ya ambaci zakka a cikin Alqur'ani hina ma tahaddasa anil anbiya'i sabiqina, a lokacin da Allah ya magana dangane da annabawa na da. Ina fata an gane. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce waja'alnahum a'immatan yahduna na, mun sanya su ainihin wato waɗannan annabawa jagorori ne waɗanda suke shiriya, suke bin shiriya da umarninmu. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairat, sannan kuma muka yi musu ainihin wahayi na aikata alherai, wa iqamas sala, da kuma tsaida sallah, wa ita az-zaka, da kuma ba da zakka, wa kanu lana abidina, kuma waɗannan annabawa sun kasance masu bauta gare mu. Kun ga cikin wannan aya Allah madaukakin sarki ya ce yawo annabawa wahayin ayyukan alheri, ya musu wahayin tsaida sallah da kuma bayar da zakka. Don haka kaga duk annabawan da jawabi ya zo al'amarinsu a cikin ainihin zakka insha Allah ta'ala. Wannan yake nuna maka tabbacin maganar malam da ya ce zakka ibada ce wadda take da daddiya. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Anan za mu saurara insha Allah ta'ala. Billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To dama karatun yau ya zama ƙarashin karatun jiya ne insha Allah, gwargwadon minti 45. Mun fara magana dangane da ainihin shar'anta zakka da Allah cikin sarki yayi daga cikin shari'o'in da suka sauka zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Madina bayan an samu natsuwa da kwanciyar hankali. Za mu ɗan koma baya kaɗan inda malam ya ce rabi'an tashri'u zakka. الزكاة عبادة قديمة عرفت في الرسالات السماوية السابقة، وذكرها الله سبحانه وتعالى في القرآن حيثما تحدث عن الأنبياء السابقين. قال تعالى: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. Malam ya ce shari'a ta huɗu daga cikin shari'o'in da suka sauka a Madina ita ce tashri'u zakati, shar'anta zakka. Az-zakatu ibadatun qadima. Malam ya ce ita zakka ibada ce da take daɗaɗɗiya. A nan kaka fassara qadima da tsohuwa, domin dama dai ba fassara kenan ba, domin cewa zakka ibada ce tsohuwa to akwai naƙasawa a ciki, ma'ana an daɗe, don haka sai ka ce daɗaɗɗiya. Urifat fi risalati samawiyyati sabiqa, Ita zakka an santa a cikin saƙonnin da Allah ya aiko manzanni daga sama, saƙonnin da suka gabata. Wa zakaraha Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, kuma Allah ya ambaci zakka a cikin Alƙur'ani mai girma, حينما تحدث عن الأنبياء السابقين, a lokacin da Allah yake ba da labarin annabawan da suka gabata. Qala ta'ala, Allah ya ce, wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, muka sanya su waɗannan annabawa suka zama jagorori, suna bin shiriya da umarninmu. Wa auhayna ilaihim fi'l alkhairat, sannan muka yi musu wahayin aikata alherai, wa iqama as-sala, da kuma tsaida sallah, wa ita az-zaka, da ba da zakka, wa kanu lana abidina, suka zama masu bauta gare mu. Ina so ka fahimta, musamman daga cikin ɗaliban ilimi, idan ka zo kafa hujja da aya a sunna ba a rera karatunta. Yawwa, ana tilawa ne a lokacin da za a yi karatun Alƙur'ani ibadatan, amma in har za a karanta Alƙur'ani ne ihtijajan, to ba a janta. Shi yasa akwai conflict kullum idan mutanen ƙungiyoyi suka gayyace mu wa'azi, in suka ce za su ba mu alaramma, sai dai mu ce musu a'a kawai. Amma gaskiya saboda Allah ya saba ma sunna ne idan har a ce za a kafa hujja ne, to a ce za a karanto ta da karatu na tartili. Amma idan fassarawa ne, tafsirin Alƙur'ani ake, to wannan da tafsirin Ƙur'ani da karatun hadisi ana iya samun alaramma wanda zai jawa mai karatu baƙi. Shi ma ba lazimi ba ne, in mai karatun ya ga dama zai iya jan baƙin, almuhimmu dai zai iya rerawa kenan. Amma idan wajen kafa hujja ne kamar nan gurin, to gaskiya saboda Allah ba shi cikin sunna a ce ainihin za a rera, za a yi tartili. To galibi za ka samu wasu ko musamman kasusuwansu da ke gangaro mana daga ƙasashen Saudi Arabia da wasu ƙasashen Larabawa, su kuma za ka samu sukan yi ƙoƙarin zamanantar da abin, shine su yi ƙoƙarin saka muryar wani mai ƙira'a don ya zama dai an rera ɗin. Abin da nake so in ce shine wajen kafa hujja ba a ta'awuzi, ba a basmala, sannan ba a rerawa, domin a lokacin ka mai da ita kanta ayar ta zama kamar yadda karatun da kake yake ne. Ko kun fahimci abin da nake nufi? Misali yanzu idan ka zo nan ka ce qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, to ba za a ce alaramma karanto mana ba, domin nan kafa hujja ne ake so a yi, ana so wata magana ce da malam ya faɗa ake so a ɗaure ta da dalili. Ɗaya kenan. Na biyu, to tun da ba ƙira'a ba tartili za a yi ba, ba rero ta za a yi ba, to bayanin ƙa'idojin da malaman tajwidi suka faɗi cewa in za ka fara karanto Alƙur'ani daga tsakiyar Ƙur'ani za ka yi ta'awuzi, to ba za a yi a nan ba. Don haka malamai daga cikin magabata waɗanda suka gabata, malaman salaf, a wajen kafa hujja da ayoyin Alƙur'ani ba sa rerawa. Misali a wannan wurin ba za ka ji sun ce qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات، وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدون. عابدين، وكانوا لنا عابدين، اسم كان ko? Na'am. To ba za a ainihin rera haka ba. To ko akwai sassauci akan haka? Babu sassauci, don ya saba manhajin salaf.
Shine kullum abin da muke magana. Idan za ka yi adda'awatu salafiyya, bayan ka koyi Qur'ani da sunna, sai kuma ka je an koya maka adda'awatu salafiyya. Ittiba'ul manhaj salafi shay'un za'idun ala tatabbu'il kitabi was sunna aw ala ittiba'il kitabi was sunna. Misali, mutum ya je ya yi shekara 5 ya karanta civil law, sai ya zo yana so ya zama lauya. Shi kenan sai ya zama lauya? Aƙalla sai ya je shekara guda wata makaranta kuma ta horar da lauyoyi, ita ce law school. An fahimta jama'a? Haka al'amarin yake ga wanda ya iya Ƙur'ani da sunna. Bayan ya iya, sai shawarar cewa amma zai karantar ko zai yi wa'azi ko zai da'awa salafiya da Ƙur'ani da sunna, domin Ƙur'ani da sunna ana iya yin da'awa salafiya da shi, Ƙur'ani da sunna ana iya yin da'awa khalafiya da shi. Don dama da'awar nau'i biyu ce, da da'awar salaf da Ƙur'ani da sunna suke yi. Da wasu suka taso daga baya sai suka ce wannan hanya ta salaf ta yi kunci da yawa, ta takuru. Don haka sai suka buɗa wa kansu wasu ƙofofi waɗanda suka saɓa wa na ainihin salaf. To kenan kaga idan yanzu ka zo ka ce mana Ƙur'ani da sunna, sai mu ce a bisa wani manhajin, wannan methodology din. Kamar karantar da Alƙur'ani da sunna, idan ka zo za ka karantar a aji, a nan kuma academically akwai tsarin karantarwa na mutaakhirina, akwai na ƙudama. Mutaakhiruna su ne waɗanda daga shekara 300 har duniya ta tashi su ake kira mutaakhirun, suna da irin nasu tsarin karantarwa. Sa'an nan ƙudama kuma su ne tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa wannan zamani. A ƙarƙashin wannan, hatta salon rubuce-rubucen ya sha bamban. Da haka ina kira zuwa ga musamman 'yan uwa matasa waɗanda, kamar yadda na sha faɗi, da'awa salafiya yanzu alhamdulillah ta yi farin jini, ta yi kwarjini. Mu da muka fara da'awar irin waɗannan da waɗanda suka gabace mu a ƙasar nan, irin su Abubakar Gumi, muna fatan Allah ba mu ladan wahala da baƙin jini da zagi da tsinuwa da muka sha tun daga kan 'yan bid'a har wurin ahli sunna 'yan uwanmu. Allah ba mu ladan zagi da muka sha, kuma ba ma fatan Allah wa kowa hisabi don mun ce mun yafe. Amma matsalar ita ce, kai yanzu an zo lokacin da da'awar ta yi farin jini, kana son ta, ka je sun koya maka Alkur'ani da hadisi, mai yiwa ma duk waɗanda suka koya maka 'yan bid'a ne, tana iya yiwa. To amma sai ka zo kana so ka yi da'awa salafiya, to gaskiya sai ka je kuma wurin waɗanda suka iya, ka je ka koya. So da haka ina baiwa 'yan uwa wannan shawarar. A nan Najeriya akwai waɗanda za su iya koya maka da yawa. Idan ka tafi ƙasashen Laraba, akwai waɗanda za su iya koya maka a kowace ƙasa. Amma dai kowace ƙasa, ina son kar ka je kawai ka samu wani ya ruɗe ka cewa ai shi ahli sunna ne, ai shi ma yana da'awa zuwa ga Qur'ani da sunna. A tuntuɓe shi, kana da'awa ala manhaji salafil umma, irin da'awar su Imam Bukhari, irin su da'awar su Imam Muslim, irin da'awar su Imam Malik a waɗannan zamunna, irin da'awar su Usaimin, irin da'awar su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, irin da'awar su Bin Baz a zamunna na tsakiya, irin da'awar su Ibn Taymiyyah da su Ibn Al-Qayyim da waɗanda suka biyo bayan su, irin su Shaukani, irin su Muhammad bin Abdul Wahhab. In har ka ji ya ce maka kai tsaye eh, to insha Allah salafi ne. Don in ba salafi ba ne, baya ƙaunar waɗannan mutanen da aka faɗi. Don Imamu Ahmad ya ba mu ma'auni yau shekara 1300 da ta gabata, ya ce na daga cikin alamar ɗan bid'a baya so a ambaci malaman ahlus sunna. In ka ji mutum yanzu misali a Najeriya ba da an ce Abubakar Gumi baya ƙauna ko, to ɗan bid'a ne, don Abubakar Gumi salafi ne. To ma'auni kenan. In ka ɗaga ka tafi Saudi Arabia, aka ce Bin Baz, ya ce baya ƙaunar Bin Baz, baya ƙaunar Usaimin, ɗan bid'a ne. Ka shiga duniyar musulunci, ƙasashen Laraba, Urdun da Siriya, aka ce mishi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya ce baya ƙaunar shi, ɗan bid'a ne. In ka ɗaga ka tafi aka ce mishi Shaukani, Siddiq Hassan Khan, ya ce baya ƙaunar su.
Ka ce mishi Ibnu Taymiyya, Ibnu Abdulhadi, Ibnu al-Qayyim, Ibnu Kathir, ya ce ba ya ƙaunar su, alama ce ta dan bid'a. Aka ce Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibnu Majah, waɗannan su ne a'immatu salaf a zamanin su, ya ce ba ya ƙaunar su. Shikenan, alama ce ta dan bid'a. Don haka muna da ma'auni ne da nan da nan muke iya ganewa. Wani lokacin ko zama muka yi da su, za ga mutum da dogon gemu mun zauna da shi a gaban Ka'aba da yankakken wando. Da gangan lokacin sai ka ɗauko littafin Bin Baz, sai ka buɗe, sai ka miƙa mishi wata magana. Ko ba cewa sai mu ce me yasa ce abin Baz da me Bin Baz ya maka? Ha, Bin Baz ya ce Allah a sama yake. Yance a kai baka yarda Allah a sama yake ba, to shikenan, alama dan bid'a ne. Haka a nan yanzu ko magana kuke yi, ka ce Abubakar Gumi ya ce a wuri kaza, ka gwada shi ka gani ya ba ga fuskar shi. Ɗauko mishi littafin Sifatu Sala na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ka ce ka gani Albani Muhammad Nasiruddin gashi a cikin littafin shi. Ina fata an gane. Alamatul mubtadi'a alwaqi'iyya ala ulama'i ahli sunna, alamar yan bid'a ita ce cin mutunci da cin zarafin malaman ahli sunna, ba su ƙaunar su ko sunan su ba sa son su ji an faɗi. Ko kun fahimta? Asalin wannan na daga dalilin da ya ja mini bakin jini. Ni ban kai matsayin su ba ko kaɗan, amma saboda na sa wa kaina suna Albani, wani da an je aka ce Albani sai ji kamar zai mutu. Yasa duk inda zan rubuta ni kuma sai na rubuta Albani din. Qul mutu bi ghaizikum. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Shi yasa duk inda zaka ji zan yi wa'azi ko a gaban su wane ne, sai na samu yadda zan ce Gumi ya ce kaza, Gumi ya ce, don a gane imaninka da sunna ko kuwa. Ka karanta Aqidatu Tahawiyya, a ƙarshe ƙarshen ta ya ce na daga cikin alamar ahli sunna masu bin manhajin salaf su ne suna ƙaunar malaman hadisi da malaman fiqh da sauran malaman musulunci. To alama kenan ta ahlus sunna, amma salafi. Dan kenan waɗannan bayanan na suna tabbatar akwai ahlus sunna amma ba salafiyuna ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa ita zakka ibada ce wadda take ta daɗe kuma an santa a cikin saƙonnin sama da Allah ya gabatar wa annabawa tun da daɗewa. Wa zakaraha Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Sannan Allah madaukakin sarki ya ambaci zakka hina ma tahaddatha anil anbiya'i sabiqin, a lokacin da Allah ke bayani dangane da annabawa da suka gabata. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, muka sanya su annabawa suka zama jagorori waɗanda suke shiryuwa kuma suke shiryar da mutane da umarninmu. Wa auhayna ilaihim fi'l alkhairat, sa'annan kuma muka yi musu wahayi su rinka aikata alheri, sadar da zumunci, ciyar da marayu, tallafawa talakawa, samar da zaman lafiya, da yi wa ainihin waɗanda suke buƙatar nasiha nasiha. Duk waɗannan suna daga cikin jumillar fi'lal khairat. Idan kana son ka ga sharhin aikata alherai a musulunci, to ka samu ainihin littafin al-Imam al-Baihaqi, Shu'abul Iman, ka samu littafin Riyadus Salihin na al-Imam an-Nawawi. Waɗannan littattafai ne waɗanda sun kai matuƙa wajen tarbiyya. Ta haka idan kana da ‘ya'ya ko mata ko almajirai ko wasu da kake son kai tarbiyyarsu su zama nagari ko, to ka sanya musu littafin Riyadus Salihin. Yana ɗaya daga cikin littattafan musulunci da aka rubuta masu matuƙa wajen inganci. Amma ba ma tsarkake wannan daga za a iya samun wasu hadisai waɗanda ba su inganta ba, amma a cikin littattafai da aka rubuta salon irin shi, to kaf babu kamar shi daga cikin littattafai na mutaakhirina. Littafi ne ingantacce mai daraja waɗanda yake zaɓo ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana kawo su a bisa fasali da tsari da babi yadda zaka bi a hankali kana tarbiyyar mutane. An fahimta jama'a? To duk mutumin da aka karantar da shi Riyadus Salihin yana ƙarami jama'a, ya taso da wannan tarbiyya ta Riyadus Salihina, insha Allah na lamunce maka cewa zai zama mutumin kirki. Littafi ne kada ahli sunna su yi wasa da shi.
Shi yasa kamar yadda nake ishara, manyan malaman musulunci tun daga da da aka rubuta littafin har zuwa yanzu suna wasiya game da karanta littafin da kuma karantar da littafin. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani daga ƙarshe-ƙarshen nan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi nasiha dangane da karanta littafin da karantar da littafin da tarbiyyar al'ummar musulmi akan littafin, har kuma yi addu'a ya ce, "O Allah ya taimaki wannan littafi ya samu wani gwarzon malami daga cikin matasan ilimi na zamanin nan." Sai ya ce kama Ali Hassan, ya ce kama ainihin Samir Zuhairi, kama ainihin Abu Ishaq al-Huwaini. Allah ya sa a samu wani daga cikin waɗannan matasa ya zauna ya wannan littafi aiki. Tsarki ya tabbata ga Allah. Da ike ‘yan halal ne masu biyayya ga malaminsu, Ali Hassan sai ya ɗauki alƙalamin shi ya tahqiqi da takhrijin wannan littafi. Salim ya ɗauki wannan littafin ya yi ikhtisari, ya ware hadisan shi da'ifai ya cire, ya ware sahihai ya cire, amma sai aka zo aka haɗa su aka buga, ɓangaren farko sahihai, ɓangaren ƙarshe da'ifai. Sa'annan Salim ya sake komawa yin sharhin wannan littafi, ya sanya mishi Nuzhatun Naziri a cikin mujalladi 3. Babban malamin duniya a Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Salih al-Usaimi, Allah ya gafarta mishi, shi ma ya zauna yayin wannan littafi sharhi a kaset. Wannan sharhi muna nan da shi kaf a makarantar nan. Da ya gama shi kuma sai ɗaliban shi sai suka zo suka yi transcription, suka zo suka juye shi gaba ɗaya. Da suka juye shi aka kai mishi ya karanta, ya ainihin yi tauƙi'i, ya sa hannu, ya approving duk abin da yake a rubuce. Don haka waɗannan suna daga cikin sharhohi mafi inganci na Riyadus Salihina. Amma kaga Dalilul Falihina, to wanda ya shi ash'ari ne, yana gaba da aqidar Ahlus Sunna, tare da cewa yana kusa da Nawawi, amma yana gaba da aqidar Ahlus Sunna. Da haka in ya zo kan ayoyi da ke tabbatar da siffa Allah sai ga yana ta kwana kwana. In ya zo kan hadisai waɗanda suke tabbatar da siffa Allah sai ga yana ta dambarwa. Amma in kana son sharhi mafi inganci na Riyadus Salihin, ka samu waɗannan sharhi da sharhin Muhammad Salih al-Uthaymin. Shi wannan ba wani suna da aka sa mai na musamman, kadai an sa mishi Sharhu Riyadus Salihin, sai kuma sharhin ainihin Al-Allama Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Saboda haka Allah ya yi wa annabawa wahayi na aikata alherai wa iqamas sala. Sannan Allah madaukakin sarki wa annabawa wahayi game da tsai da sallah, su yi sallah a kan lokaci, su yi ta yadda ake neman da su yi ta. Wa ita az-zaka, sannan da bayar da zakka. Wa kanu lana abidina, waɗannan annabawa suka zama masu bauta ne gare mu sau da ƙafa. Jama'a kun ji ire-iren waɗannan ayoyi. Zaka ga ko a cikin hadisai, annabi in ya ja hadisi ko za ga wani lokacin sai ga ya kawo ainihin aya, amma ba a taɓa ruwaito cewa annabi karanto aya yake da uslubi na tartili ba, ko kuma ainihin yana karanto ta tare da ainihin ƙa'idoji na malaman tajwidi cewa sai an fara ta daga ta'awuzi. Amma idan Qur'ani ne ka zo zaka karanta ka datso daga tsakiya, to wannan shine waɗannan ƙa'idojin za su yi aiki. Wa yaqulu ta'ala ala lisan al-masih fi mahdihi. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan magana da za mu ji ta a bisa harshen Annabi Isa tun Annabi Isa yana cikin tsumman goyo. Allah ya ce, "Wa ausani bis salati waz zaka." Ma'ana Allah ne ya magana, amma ita maganar ta bayyana ne ta bisa harshen Annabi Isa Almasih. A lokacin sai aka ji yana cewa Allah ya min wasiya bisala, don tsai da sallah. Kaga a wurin wa aka ji labarin wasiyar? A wurin Annabi Isa. Amma wasiyar ta waye? Ta Allah ce. Don haka Allah ne ya faɗi wasiyar, amma kuma a wurin Annabi Isa aka ji ta. Ya ce Allah ya yi min wasiya da tsawar da sallah, wa zakati, Allah ya yi min wasiya da bayar da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai. Matuƙar ina da rai dole in yi sallah, dole in ba da zakka. Wannan Annabi Isa ɗan Maryama kenan. Ina hukuncin mutumin da ya gama cin shekara kaf ya fitar da zakka, kafin ya bayar sai ya mutu? Tunda yanzu Annabi Isa ya ce ma dumtu hayya, ina son taso mana da wata mas'ala ne kawai ta fiqhul Qur'ani. Tunda ya ce matuƙar ina da rai, to ka kaddara ka fitar da zakka zaka bayar, Tunda shekara ta cika, ko kuma kayi noma, kayi girbi, ka fitar da zakkar, sai aka wayi gari Allah ya ɗauki ranka. Wannan zakka za ta ci gaba a kai ta a matsayin zakka, ko za ta dawo baya, ta dawo cikin dukiyarka a matsayin dukiyar gado? Za ta ci gaba a matsayinta na zakka. Ba don kuma ba, saboda dama ta riga ta wajaba. Saboda haka mutuwarka ba za ta ainihin sauya ta ba. Amma akwai wani hukunci game da zakka, shine ya halatta a ba da zakka a gaba. Ina ma'anar wannan? Shine za ka iya ɗaukar zakkarka ta baɗi ka iya bayarwa ta hanyar ƙiyasta abin da ya wajaba game da zakkar bana. Misali, bana ya wajaba ka ba da zakka ₦500,000. Sai liman ya ce maka, to akwai matsananciyar buƙata, ba zai yiwu ka ba mu hadda zakkarka ta baɗi ba? Sai ka kawo 500,000 sau biyu, miliyan 1, sai ka bayar da ta bana da ta baɗi. To shi kenan, sai ka kwanta ka mutu. To idan ka kwanta ka mutu a nan, to limamin nan na musulmi, in Allah ya sa baitul mali na da hali, za ta dawo da wannan 500, domin baka kai shekarar ba. An fahimta? Yawwa, amma wannan dai da ka riga ka kai shekarar har lokacin zakka yayi, to ta tabbata. Dan haka ku fahimta, wannan na daga cikin matsaloli waɗanda suke na fiqhun wannan aya. Malam ya ce az-zakatu fil Islam, ita zakka a musulunci, marrat bi marhalataini hataini, ta ainihin wuce matakai guda biyu ne, ga su kamar haka. Mataki guda biyu zakka ta taka kafin ta tabbata a yadda take a musulunci. Al'ula, matakin farko na zakka a musulunci, fil ahdil makki, a zamanin zaman Annabi a Makka. Wasaniya fil ahdil madani, mataki na biyu kuma shine zaman Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a Madina. Amma al-ahdil makki, dangane dai da zamanin zaman Annabi a Makka, faqad waradat ayatun kathira, haƙiƙa an samu ayoyi masu yawa waɗanda suka zo min awa'ili ma nazala ala rasul, daga farko farkon ayoyin da suka sauka ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, tatahaddathu an zakati, waɗanda waɗannan ayoyi suke tattaunawa game da zakka. Minha, na daga cikin ainihin waɗannan ayoyi, awwalan qaulullahi ta'ala fi suratul Muzammil, maganar Allah madaukakin sarki a suratul Muzammil, da Allah madaukakin sarki ya ce: wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsaida sallah kuma ku bayar da zakka, wa aqridullaha qardan hasana, ku ranta wa Allah rance, kyakkyawan rance. Yanzu wannan aya ta sauka cikin suratul Muzammil. Suratul Muzammil kuma tana daga cikin farko farkon surorin da suka sauka a Makka. Amma kaga a ciki Allah ya ce a tsaida sallah, kuma ya ce a ba da zakka, a baiwa Allah rance, kyakkyawan rance. To kaga wannan shine matakin farko na zakka. Sannan saniyan, na biyu, qaulullahi ta'ala fi surati Fussilat. Allah ya yi magana a cikin suratu Fussilat, yake cewa wa wailul lil mushrikin, azaba ta tabbata ga mushrikai, allazina la yu'tuna zakka, waɗanda ba sa bayar da zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, saboda sun kafirce wa lahira. Wannan ayar, tare da cewa malamai sun kai sun komo game da shin ita ayar tana magana ne dangane da zakka ta dukiya koko tana magana dangane da zakka ne ta hali, tsarkake hali, ma'ana dilalatul iqtirani. Dalilin da yasa malamai suka faɗi wannan magana shine da Allah ya ce wa wailul lil mushrikin, azaba ta tabbata ga mushrikai, allazina la yu'tuna zakka, waɗanda ba sa ba da zakatu, waɗanda ba sa tsarkake ransu, wahum bil akhirati hum kafirun, saboda sun kafirce wa lahira. Amma dai shi Professor Zaid ya kawo ta a matsayin ya goyi bayan nau'in malaman da suka ce wannan aya tana magana ne dangane da zakka. Na'am, ka karanta tafsirin Ibn Kathir. Ibn Kathir ya ba da labarin wasu malamai daga cikin jeren giyar malamai waɗanda su suke ganin wannan aya tana magana akan zakka ne. Wato Allah madaukakin sarki yana zargin mushrikai Waɗanda saboda kafircin su, kafirci ya kafirci, har ma ba sa ba da zakka. To ƙarshe sai malam yake cewa wa hadhihi al-ayat, su waɗannan ayoyi da aka karanto su, tatahaddathu an zakati was sadaqa, suna magana dangane da zakka ne da sadaqa. Lakinnaha tatahaddathu anha bi sifatiha tashri'an 'amman, sai dai kuma fa suna magana ne dangane da zakka a dunkule, yadda Allah madaukakin sarki ya biya shar'anta zakka a dunkule, duna an tarida nususun tubayyinu fardiyataha, ba tare da an kwararo ko kuma wasu nassoshi sun zo waɗanda ainihin suke bayyana farlanci na ita zakka ɗin ba, au tahdida ma tajibu minhu, ko kuma ba tare da zuwan wasu ayoyi waɗanda ke ƙayyade abin da ya wajaba na zakka ba, wa man yajibu an tudfa lahu, da kuma su wane ne ya wajaba a baiwa zakkar. Wato a Makka bayani ya zo dangane da cewa a yi zakka, amma bayanin nan bai zo ƙarara cewa zakka ta zama farilla kuma ga wanda za a ba, ga sanda za a bayar, ga kuma abin da za a bayar ba. A jumillance kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya maganar zakka. To kaji matakin farko dangane da zakka a musulunci. Amma al'ahadul madini, dangane da mataki na biyu kuwa shine zaman da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi a Madina. A zamanin zaman Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Madina, fakana aktharu tahdidan fa fi sunna الثانية، ففي السنة الثانية من الهجرة. أما العهد المدني فكان أكثر تحديدا. A zamanin zaman Annabi a Madina, to wannan zamani shine yafi kowanne ƙididdige bayani dangane da zakka. Fa fi sanati thaniya min al-hijra, shekara ta biyu da ta shiga a bayan hijira, wa fi shahr Shawwal, a kuma cikin watan ƙaramar sallah, watan Shawwal, nazala fardiyatu zakka, sai bayani ya sauka dangane da cewa zakka farilla ce. Wa sara al-hadithu anha bi sifatiha rukunan min arkanil Islam. Daga wannan lokaci ne sai musulunci ya koma yana magana da zakka, game da zakka a matsayin cewa ita zakka rukuni ce daga cikin rukunan musulunci. Allah ya ce fa in tabu, idan har kafirai suka tuba, wa aqamus salata, suka tsaida da sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, fa ikhwanukum fid din, to ƴan uwanku ne a cikin addinin Allah. Yanzu kaga a nan Allah madaukakin sarki yana bayyana cewa duk wanda ya tuba to sai ya yi sallah, sai ya ba da zakka, sannan zai zama ɗan uwan musulmi, ma'ana sannan zai zama musulmi na gaskiya. Wa tawalla al-Qur'anul Karim tahdida man tusrafu ilayhi. Qur'ani mai girma shine ya ɗauki bayani, wato ya ɗauki nauyin bayyana da bayyana keke da keken waɗanda ake sarrafa wa zakka, suwa ake ba zakka. Qur'ani ya bayyana su keke da keke. Yaqulu ta'ala, Allah madaukakin sarki ce innamas sadaqatu lil fuqara. Su dai dukkanin sadakoki, zakka da sadaka ta yau da kullum, ana sarrafa su ne ga fuqara, talakawa, wal masakin, da miskinai. Suwa ake nufi da talakawa da miskinai? Idan waɗannan kalmomi kowace ta zo ita kaɗai tana iya ɗaukar ma'anar ɗayar, idan kuwa suka zo a haɗe shine ma'anonin su ke shan bambam. Alfuqara, waɗanda yake suna da shi amma bai wadata ba. Almasakin, waɗanda ba su da komai. To kaga idan da aya za ta zo ta bayyana lil fuqara al muhajirin, al fuqara al muhajirin a nan ya shafi wanda yake da shi bai wadata ba, ya kuma shafi wanda ba yi da komai. An fahimta jama'a? Wasu malaman kuma sun yi fassara akasin haka, suka ce fuqara su ne waɗanda ba su da komai fitik, almasakin su ne waɗanda suke da shi bai wadace su ba, akasin abin da na bayyana. Ka karanta tafsirin Ibn Kathir da Ahkamul Qur'an na al-Imam Ibn al-Arabi da kuma littafin Fiqh Zaka wallafar ainihin Yusuf al-Qaradawi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Lallai dai su sadakoki ana raba su ne ga talakawa waɗanda ba su wadatu ba, wal masakin, da miskinai waɗanda ba su da komai. Miskini ko kaɗan Baya ɗaukar kuturu ko gurgu ko makaho ko kaɗan. Ba inda wannan ma'anar take yiwa a musulunci, sai dai in ya zama yana fama da kuturta sannan kuma yana fama da rashi, to za a bashi zakka ne saboda rashin, ba saboda kuturtar ba. Ku kiyaye. Idan ya zama yana fama da makanta ko gurguntaka sannan kuma yana fama da rashi, to za a bashi sadaka ne ko zakka saboda rashin. Saboda mutane suna ɗiban kuɗi suna baiwa kutare, suna baiwa makafi, suna baiwa guragu da nufin cewa su talakawa ne, amma wani ba talaka ba ne, mutuwar zuciya ce da kuma cewa ya mai da wannan ta zame mishi sana'a. Ina ma'anar wannan? Idan ka tafi Legas ko ka tafi Makka, a filin Arafa ko Muzdalifa ko Mina, za ka ga wasu mutane suna bara saboda guragu ne. Amma waɗannan mutanen sun mai da wannan bara ta zame musu sana'a ne, domin tara kuɗi suke suna aikowa gida ana sai musu gidaje, ana zuba 'yan haya. Tara kuɗin suke suna aikowa ana sai musu babura, ana musu haya. Suna da account wanda ake tara musu kuɗin. To sharrin shine har su mutu ba za su ci daga cikin waɗannan kuɗin ba. Shine don har su mutu za su ci gaba da bara ne. Duk lokacin da ya cancanta ya sa riga, ba zai je ya ɗibo waɗannan kuɗi daga account da sai yadi ya sa riga ba, ba zai sa ɗan shi a makaranta ba. An taɓa zai ce shi gurgu ne, shi kuturu ne, amma aka duba cikin account ɗin shi kuma fa yana fama da miliyoyin kuɗi. Lokacin da Janar Buhari ya karɓi mulkin Najeriya, kun san ya canza kuɗin Najeriya instantly, lokaci guda kwatsam sai canza kuɗin. Ya yi haka ne aka ce daga cikin hikimomin shi don mai saboda 'yan siyasa da suka saci wasu kuɗi suka je suka aje su a naira. Don haka ka fito ka canza kuɗinka, in ba haka ba sun zama takarda. A lokacin za a gane ina ka samu miliyan kaza, aikin me kake. Ko kun fahimta? Wallahi wani mutum ne jama'a, ya fi shekara 5 yana wucewa ƙofar gidanmu. Mahaifinmu yana kawo riga yana bashi, yana jin tausayin shi, yana kawo abinci. Wani lokacin har a kira shi zaure ya zauna ya ci abinci. Wannan lokaci sai zo yana rawar jiki ya samu mahaifinmu ya ce, don Allah mai gida ka taimake ni, wallahi ina da kuɗi ne miliyan 5, zan je canza su. Ina son ka san miliyan 5 1980s ne fa, ba yanzu ba, lokacin Buhari. Miliyan 5 na rasa yadda zan yi. An ce in na je ni kaɗai za a kama ni a ce ina na same su. To shi nake so in kawo maka koda miliyan 2. Ya ce miliyan 2? Ya ce ni ma ban taɓa ganin miliyan 2 ba. To ka gani? Amma wallahi jama'a kullum zai wuce ƙofar gidanmu da ƴar shara tsohuwa fitik, yana hayin ojo ne, tsohuwa fitik da takalmi na silifa na wanka, duk duniyar ta cinye. Amma ka je yana da miliyan 5. Kuma me yake tafiya? Bara yake tafiya kasuwar Sabon Gari lokacin. To yanzu ka ga irin waɗannan misali mutane za gan shi ya ɗan kala hannu yana tafiya haka kamar maciji, to sarar ka zai. Ina fata an gane. To wallahi haka jama'a suke, suna nan a Makka za a gansu. Akwai wani ɗan ƙasar Yaman, kullum baladiya, wato yan Ministry of Interior, yan Ministry of Interior, yan abin nan harkokin ƙasashen waje, custom da immigration, za zo su kama shi. Da sun kama shi ko dama yana tafa makale da kuɗin shi ne, sai su koma da shi Yaman. Bayan kwana 7 sai sake dawowa. Sai suka ɗauko ta hikima. Wanda ya san Makka lokacin ya san shi, ɗan shi ɗan kyau-kyau da shi haka irin mutanen Yaman na daji. Wata ran da suka kama sai suka duba jakar, sai suka ga tarin kuɗi, daloli da riyal. To su ma da yake ƙwallayen 'yan duniya ne, sai suka ce to sun daina komawa da shi garinsu. Duk sanda suka, wato kullum yana tafa cikin shiri ne da jakar shi da kuɗin shi, za a kama shi shikenan sai gaba. Ko kun fahimta? Baya aje kuɗin a gida. To shikenan da suka kama shi suka ga waɗannan kuɗin, sai suka ce ba za a mai da shi gida bana. Suka kokkoɗe shi, sai suka ƙwace kuɗin, sai suka kore shi. Ko kun fahimta gaba?
Suka ce ba sa sake komawa da shi, ya gama bara kaf ya tara, in suka kama sai su karɓa jaka sai su sake shi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, kun dai ji wannan. To malam yake cewa wa tawalla al-qur'anul karim tahdid man tusrafu ilayhi. Ko Qur'ani dai shi ya lamunce. Don haka kun ji ana ba da sadaka ga talakawa da waɗanda suke miskinai ne. Ashe akwai ma'aikatan gwamnati da yawa yanzu da za a iya ba su zakka da sadaka. Saboda me? Naira 5,000 ce albashin shi. Na'am, a gwamnati da kamfanoni da masana'antu akwai waɗanda 5,000 ake ba su a wata. Za ka yi mamaki, akwai wanda yake 10,000 ake bashi, wani 7,000 ake bashi, wani 15,000 ake bashi, wani ko da 50,000 ake bashi zai iya cin zakka da gwargwadon halin iyali da buƙata da ya samu kanshi. Saboda haka asalin hasken riga baya hana a ba mutum zakka. Yagaggiyar riga ko lalatar wata gaba ko kuma mutuwar wata gaba ko nakasarta ba ta sa a ba mutum zakka. Don haka kullum za ka ba mutum zakka, ka dube shi tukuna. A can saman Alƙur'ani cikin Suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya yi magana dangane da wasu talakawa waɗanda ya ce a baiwa zakka, amma shi da kanshi sai ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah ya ce a ɗibi zakka a ba su. Ya ce waɗannan mutane a rinka ɗiba a ba su, saboda wawa sai ya ɗauka wadata suke da ita. Me yasa ba sa roƙo, ba sa naci, ba sa ƙwarzaba kowa? Ba gan shi ya zauna ya wanke rigar shi fes, amma kuma talaka ne bai da shi. Don haka kwakwalwarka ka rinka amfani da ita. Kun ji wannan? Ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya, wawa ne wanda bai san rayuwa ba yake ɗaukar su masu wadata ne. Amma sai ce ta'rifuhum bisimahum, kai kuma mai hankalin ka gansu zaka iya gane su, suna da wata alama. An gane? Suna da ta'affuf, suna da kamewa. La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane balle su yi naci, don naci siffa ce ta almajiri. In ya bara, ya bara, ya bara, ya ji ba ansa ba, sai canza murya. Idan su biyu ne sai ce su canza gida, kai wane ya dawo nan ka sake yi, ni kuma bari je inda kai. Ilhafa, naci, to su ba sa yi. To ku rinka lura da waɗannan. Yanzu mafi yawancin gidaje a anguwanni, mafi yawancin gidaje a garuruka, mafi yawancin gidaje a wannan ƙasar tamu, jama'a suna rayuwa ne tsakanin fuqara'u da masaki, saboda an ɗora mana talaucin da ba ji ba gani. Yana daga cikin zalunci mafi girma Allah ya wadatar wani mutum guda ya kwashe, kuma daga ƙarshe a zo a ce mutane ku yi haƙuri, abin da Allah ya bayar kenan. An fahimta jama'a? Globalforum.com, ka je ka buga www.globalforum.com by the chairman, Nigerian EFCC, or former Nigerian EFCC chairman, Mr. Nuhu Ribadu, ya ce daga 1960 zuwa 2006 shugabannin Najeriya sun sace dalar Amerika, ma'ana kuɗin Najeriya wadda darajar su ta kai dalar Amerika biliyan, dala ba naira ba, biliyan 500,000, biliyan ba miliyan ba, 500,000 na dola kuma. Mr. Chairman na EFCC na da, Mr. Nuhu Ribadu, shi ya faɗi wannan. Ina suka kai waɗannan ƙasashen? Ina suka kai waɗannan kuɗaɗen? Ƙasashen waje. Ƙasashen waje in ka je ka kai musu kuɗi kuma ba za ka iya dawo da su ba. Kamar ƙasar Switzerland.
Lokacin da aka ce su dawo da wasu kuɗi na wani da ya sata ya kai, sai suka ce ba zai yiwu ba, saboda in suka janye waɗannan kuɗaɗen daga cikin masana'antunsu da ya zuba jali, to masana'antun za su mutu. Suka ce kuma ba zai yiwu su kashe masana'antunsu ba, don haka a faɗi dai me ake buƙata. Za ka ba da kuɗinka ne, misali ₦5,000 a sa jali. Eh? Za ka sa jali ana yin ƙosai, wata mata tana yin ƙosai tana siyarwa. Ashe ita kuɗinta 2,000 ne a ciki. Wannan yana da 3,000, wannan yana da 4,000, kai kana da 5,000. To idan aka janye 5,000 ɗinka, to dama sauran jalin da shi take koko, da shi take kaza, da shi take kaza, wajen ɓangaren 5,000 ɗinka kuma ita ce ake yin ƙosai. Kaga ran nan ba za ta sai da ƙosai ba kenan. Sai ta ce ba zai yiwu ba. Kai dai kana buƙatar ₦50 da zaka sai sabulu ka zo a baka cikin kuɗinka, amma ba zai yiwu har abada a mai maka da wannan ba, domin kaskon ƙosanta zai bushe. Wannan shine abin da ya same mu jama'a. A daidai wannan lokacin jama'a, mu ko muna fama da talauci. Saboda haka 'yan Najeriya mafi yawa, ba wai da yawa ba, mafi yawan, mass majority na 'yan Najeriya deserves zakka, sun cancanta a ɗibi zakka a ba su. Don kar ka damu ka gan shi yana aikin gwamnati, kar ka damu cewa ka gan shi direba ne a wata ma'aikata, yana zuwa da wata sabuwar mota mai air condition, yana tako wata jeep. In ka fitar da zakka, ɗibi ka bashi. Tambaye shi nawa ake bashi. Ƙarshen ta ana bashi 20,000 ne, ƙarshen ta 30,000 ake bashi. Matan shi biyu, 'ya'yan shi takwas, gidan haya, kuɗin makaranta. In ka fitar da zakka, kawo miliyan 1 ka bashi, kawo 500,000 ka bashi. Duk waɗannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a lura da su jama'a. Zakkar fidda kai, kar ka ga wani mutum ya sa wata shadda yana doro a filin idi. An fahimta? In ka fitar da zakkar fidda kai, samu ka bashi. Kai kuma kar ka yi wani alfahari, za ka tafi wuta. Manzo Allah ya ce mutum uku da an tashi kiyama buk wuta za a kada su. Daga ciki sai ce akwai talaka mai girman kai. A kawo a baka, sai ka ce ni ka rena ni ne? Eh, mu za a yi wulakanci a garin nan, kuma ƙarya ne, baka da ko kwabo. Annabi ya ce wuta baka, baka da shi, an kawo an baka, ka karɓa. An fahimta? Kar kai girman kai, kai kuma kar ka dubi ai yana aiki ma'aikata kaza. Ka je ka noma masara, zakata abin nan, sai ka ɗiba ka ce wani gashi. In shi kuma ya girman kai, shikenan, kar ka damu. Amma dai ina son kusan mutanen ƙasar mu mafi yawanci sun cancanta a ba su zakka. Kuma da yawa wasu ba sa ba da zakka a yanzu wai saboda suna tsoron kar a gano suna da kuɗi, wai saboda suna tsoron ka a tuhume su ina suka samo kuɗin. Duk wanda yake da kuɗin halal baya tsoron a bayyana su. Abdullahi dan Mas'ud, wa'azi manzon Allah ya ce jama'a, kowa ya je ya yi sadaka, kowa ya yi sadaka, kowa ya yi sadaka. Ibn Mas'ud ya shafa ya ga bai da ko kwabo, sai ga abin duniya ba mai shi. Gashi kururu mai ƙarfi, sai tafi yan buhu, ana ɗora mishi buhu, yana dako, yana dako. Da ya zo yana ba da labarin wannan hadisi, ya ce a yau ɗaya daga cikinmu, yana isharar kanshi ne, ya ce yana da dubunnan dinarai. Na'am, a cikin hikima kam su Ibn Jauzi sun ce in kana da kuɗi kar ka bayyana, don in ka bayyana kuma talakawa za su dame ka. Amma kuma ba wani dalili da zai hana ka bayyana kana da kuɗi, domin fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, ni'ima ce ta Ubangijinka, inna ma kayi abin da za ta zama ni'ima din, kar ta zama ni'ima, kar ta zama maka azaba, kayi alkhairi da ita. An fahimta? Saboda haka haƙiƙanin al'amari, idan har fitar da zakkarka zai bayyana wa talaka kana da kuɗi, ba aibi ba ne. Za ka ba su abin da yake haƙƙin Allah ne, abin da yake kuma ba haƙƙin Allah ba ne a ciki naka ne, shikenan. In ka ga dama ka ɗauka ki kyautata musu, in ba ga dama kuma ka ba su haƙuri, ka ce ka riga ka fitar da zakka, a yi haƙuri. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Amma halin da al'ummar mu suke ciki, da a ce masu kuɗi da wadata da manoma da makiwatan ƙasar mu za su fitar da zakka, insha Allahu ta'ala za ku ga raɗaɗi ya ragu na wannan talauci ɗin. Kuma tsarki ya tabbata ga Allah, addinin Musulunci shi kaɗai ne addinin da yake da wannan solution ɗin. Shine masu kuɗi su ɗibi zakka su baiwa ainihin talakawa. Bayan addinin Musulunci babu wani addini. An Fahimta? Addinin Musulunci shi ya zo da wannan tsarin. Sai ga shi yau, abin mamaki, yau da asusubahi ɗin nan ainihin wato tashar NTA tana ɗauko hikaya wani wasu abubuwa masu ban dariya. Za ka ce arna ne suna kuka game da ana wulaƙantar da mata waɗanda mazajensu suka rasu, ana cinye dukiyarsu, ana barinsu da marayu suna wahala. Sai aka je aka ɗauko wani babban kafiri, lauya ne. Wallahi jama'a, har NTA tana sa kamera tana haska Ƙur'ani, ya buɗe yana karantawa ɓangaren Turanci, yana cewa Sharia law is the only divine Sharia that has provision for widows and their children. Only Sharia, only divine Sharia. Look at it. Sai ana haskawa ga ɓangaren Larabcin, ga ɓangaren Turancin, yana cewa, "Listen to what God says in the Quran." Su ka duba in sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Ana hira da mata a ƙasashen su na arna, wance mijinta ya mutu, yan uwan sun zo sun kwashe gadaje da katifu da komai, sun batta da 'ya'ya. Wance miji ya mutu, amma ce ita maiya ce, ita ta cinye mijin, 'ya'yan ma an kwashe, an ce kada ta cinye 'ya'yan, 'ya'yanta ne. Ta ce bata san ina suke ba, yau shekara nawa? Ta ce shekara 7 an kwashe 'ya'yan. Arna suke haka. Kuma aka ɗauko arne lauya yayi wannan jawabi, ya ce shari'ar Musulunci ita ce kaɗai cikin shari'o'i. Ga Qur'ani a gaban shi yana karantowa, ya ce, "Listen to what God says in the Quran." Lauya ne. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wani ya rubuto tambaya, yana magana dangane da ainihin hukuncin sallah ta ainihin wato menene hukuncin yin sallar tahajjud da lasifika. To ma'ana ba hukuncin sallar tahajjud din yake tambaya ba, sai dai hukuncin sa lasifika yake magana. Gaskiyar lamari dai sallar tahajjud sunna ce, ba bid'a ba ce, amma kuma ba a yin sallar tarawihi a koma a sake yin sallar tahajjud. Wannan kuskure ne, domin tarawihi din ita ce tahajjud, tahajjud din ita ce tarawihi. Sai dai duk lokacin da ka ɗauke ta ka kai ta can bayan kayi bacci ka tashi, to ko da azumi ko ba da azumi ba sunanta tahajjud. Ko ta kai raka'a 11 ko bata kai ba sunanta tahajjud. Ma'ana yanzu nan da wata 2 mai zuwa shine watan Zulqa'ada kenan. Idan ba dare yayi ka yi bacci ka tashi ƙarfe 2 dare, sai ka tashi kai shafa'i da witri, a Musulunci sunanta tahajjud. Tahajjud ma'anar ibada bayan ka tashi bacci da daddare. Haka nan shi ma bacci da za ka yi bayan ka yi ibada, malamai na kiran shi tahajjud. Don haka dai gaskiyar lamari sallar tahajjud sunna ce, kuma ba a canza komai game da abin da ake a tarawihi fa, game da karatu, game da adadin raka'o'in, duka ɗaya ne. Yadda kuka saba yin tarawihi keke da keke, haka za ku ci gaba in tahajjud ta zo. To amma kasantuwar tsakar dare ne, a tsakiyar anguwannin mutane waɗanda ba su nishaɗantu su fito sallar ba, ɗan uwa, sai ku kashe lasifikar. Saboda kuka saka lasifikar ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 na dare, karatun Ƙur'ani ne ake yi, gaskiya ne, sallah ce ake yi, amma kuma shi wancan da yake son yayi bacci ba dole ne sai ya fito ba, ba dole ne sai ya saurari karatun ba. Mai yiwa kuma rugugin lasifikar duk da karatun Ƙur'ani take, ɗan uwa, da zai hana shi bacci? To amma lokacin ustazu zai ce, to ai Ƙur'ani ne, shi musulmi ne, ai ma mun taimake shi da yake jin Ƙur'ani. A to a lokacin bacci yake so ya bawan Allah, shi ma baccin ai shari'a ce, sunna ce. Waja'alna nawmakum subata, Qur'ani ne, a Qur'anin da kanshi kaga an faɗi waja'alna laila libasa. In dare lokacin a huta ne, lokacin ayi bacci ne, a shakata, in ji Allah. To in wani ya shawara zai karɓi wannan aya ya hukunci da ita, kai kuma zaka karɓo ta aya da ta ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Me kamata? Sai ka kashe lasifikar ka, kai ka yi aiki da ayarka, shi ma ya aiki da tashi ayar. Saboda haka ina ba da shawara don girman Allah, masu sallar tahajjud su rinka kashe lasifika din da Allah. Ina fata an gane. Domin inda za ka gane nagartar wannan fatawar da nake yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo masallaci da daddare ya wuce, sai jiyo Sayyidina Umar yana karatun sallah, ainihin karatun sallah ya cika masallaci. An fahimta jama'a? Da ya je karatun sallah ya cika masallaci, sai ya leƙa sai ga Umar ne. Da ya leƙo kuma sai ga Abubakar can gefe guda, shi kuma ya yana karatun shi yana jiyar da kai shi. Daga gari ya waye, manzon Allah ya tara su ya ce, jiya na wuce ku kuna sallar dare, Umar ka daga murya, lafiya ka daga murya? Ya ce, ya manzon Allah, masu bacci nake tayarwa, tashi su sallah. Abubakar kaifa? Ya ce, ya manzon Allah, Allah da nake wa sallar na jiyar da shi, so ba sai na jiyar da wani ba. Manzon Allah ya sa Umar ya sassauta muryar shi. Me kake tunani muryar mutum ɗaya a cikin masallaci, kuma ya kawo hujja cewa so yake maita da masu bacci? To me kake tunanin wanda ya sa lasifika? Don haka a rinka yin abubuwan tare da lura jama'a. Wato yana daga cikin kurakuran da matasa sukan yi na hamasar addini, shi yasa wani lokacin sai ga mutum ya kasa kaiwa. Sau da ka ɗauka gigigigi addini sai ka yadda za ka nishaɗantu. Ku duba karatun nan jama'a, yanzu nan da kwana 4 za mu rufe, ba abin da za mu yi fa, ba wani abu za mu yi ba, a'a za mu shaƙata ne kawai. Ƙarshenta ba za ka sake jin muryata ba sai bayan wata 3. Shikenan. Me yasa? A huta kawai, a shakata, saboda rai dangin goro ne. To ustazu sai ya ce ina an yi mu dan mu bauta Allah ne, ba hutu. Bayan kwana 2 ka gaba sai ga ya gudu. Lafiya? Ya ce wallahi abubuwan ne, harkoki duk sun tsaya. Ta haka kun ga yanzu karatun nan yau Alhamis ko gobe Juma'a ita ce 23 ko jibi Asabar 20 da yau da 1, gobe da 2, jibi da 3 Asabar ko Lahadi da 4, haka ne? To ina jin Lahadin ma za mu rufe, Lahadin ma za mu rufe. Shikenan kwana 5 da za su rage kafin sarkin musulmi ya gano mana wata, shikenan. Sai abin nan sai ka je ka kai yadin ka ɗinka maka, ka zauna gaban teloli, sai ya baka dan ka je idi da rigarka. Mu je ka huta. Ina fata an gane. Bayan sallah in mun ga mun huta shikenan mu ce a zo a yi karatu. In ba mu huta ba sai ku ji mun yi tafiya, labbaika Allahumma labbaika, kwa ji mu yan gidan hajjin bana sun ɗibo labarin mu. In ba ku shikenan kawai haka. An fahimta gaba? Wani lokacin kawai ba abin da muke a makarantar nan sai in ce ko a je ya huta kawai, saboda za a dawo abin cikin nishaɗi. To ku rinka yin haka jama'a, hatta ibadar ta dare, wata ran kuka raka'a 11 ko wata ran ku yi 3 tahajjud din, wata ran ku yi raka'a 1, wata ran ku yi 5, wata ran ku yi 7.
Ai malam, da aka da a cikin kwana 10 ake sauke Qur'ani kullum.
Eh, to kaji a cikin kwana 10 ake sauke Qur'ani. To babu wannan lazimin, ba inda aka sunnanta haka, babu inda aka sunnanta haka. Amma ina muƙabalantar duk wanda yake da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don Annabi dai shi ya fara yin sallar tahajjud sallallahu alaihi wa sallam. A zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar shi ya raya ta a matsayin ta na ci gaba a jama'ance, ya sanya wa maza limami Ubayyu dan Ka'ab, ya nemi musu raka'a 11. Tamimin Dari ne wa mata raka'a 11. To amma ba a ce sun lazimta wa kansu ba, an ce suna karance daga aya 1 zuwa 200. To me kake tunani ayoyi 200 biyu so 10 ya kai a ce Qur'ani gaba ɗaya an sauke shi? To an ce kullum za a yi izu 6. Kaga izu 6 kai ba daga sama ba bakara da suke manya-manya, ko daga alamtara kaifa wannan ƙananan ka ɗauka ƙisar izu 6. Ha?
Daga ƙarfe 1 kuma ake fara.
Daga ƙarfe 1. To ƙarshe sai kaga gari ya waye, ustazu yana ta hamma, neman abinci kuma ba zai yiwu ba. Saboda haka ku rinka ɗiba gwargwadon yadda za ku iya.
Su wani sun ce za su sauke, ku ba za ku iya sauke ba, ku yi abin da za ku iya. Kuma ba dole ba ne idan goman ƙarshe ɗin ta kama fa sai kun fito ƙarshen dare. A za ku iya ci gaba da tarawihin ku. An fahimta? Saboda a cikin hadisin Aisha ta ce kullum laili qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa intaha witruhu ila akhir al-layl. Tace Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallah ta dare farkon dare, yana yin tsakiya, yakan yi ƙarshen dare. Tace duk Annabi ya taɓa yi, sai dai ƙarshen rayuwar shi ya koma ne yana yi a ƙarshen dare din. To ba nasikh wal mansukh ba ne, ba an shafe ba ne, a'a. Tunda dai Allah ya ce wa minal layli, wa minal layli, wani ɓangare na dare, fatahajjad bihi nafilatan laka, ka tashi kai sallah. Shikenan ƙarfe 8 na dare in kuka yi sallar isha sai ku yi sallolinku, sai ku tafi ku kwanta. In kun ga dama za ku jinkirta ku kai ƙarfe 10, za ku kai 12 da gwargwadon iko. Wato a musulunci ba a so ka yi yadda za ka gaji ka gaza, ka bar abin cikin fushi da kunci. Mun kawo hadisin wata mata, ustaziya ce cikin masu imani sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda. Igiya ta rataya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in te sallah te sallah sai ta riƙe igiyar, in ta gaji sai ta riƙe tana langa tana lilo tana dan ɗage kafarta tana hutawa. Annabi ya ce lafiya? Aka ce ai malama wance kenan. Manzo Allah ya ce ku kwance, kowa ya yi sallah gwargwadon nishaɗin shi. Saboda haka ina fatan a kula da wannan, amma dai babban abu shine maganar haƙƙin masu ainihin bacci, sai a rinka kashe lasifika. An fahimta jama'a? Domin a ba da damar masu bacci su samu su yi bacci. Kullum in kana harkar ka kai, to ka rinka tunanin jama'a. Misali jama'a, an samu wani lokaci a makarantar nan da na rinka nuna musu, kai ka kunna rediyo kana zaune da wani, wani shi yana karatu. To ai shi ba ya cikin natsuwa, don kai yanzu rediyon kake so ka saurara, shi kuma fa karatu yake so. Ta ba sai ka samu iyafon sai ka makala a kunnenka. Kaga kuna zaune a wuri guda, kana jin abin da kake ji, shi kuma yana karatu. To amma ka kunna rediyo, kuma abin da ake karanta wannan ko ake wa'azin nan ko ake faɗi a rediyon nan yana da amfani, amfanin da shi ma zai so ya ji. To kuma gashi yana karatu, kaga yanzu a taƙaice kana cewa ne ya bar karatu ya dawo ya saurari naka. An fahimta? Na'am. Wannan ƙasar na ƙarshe ne? Na'am. Eh, na'am.
Waɗanda mafi yawanci karatun da ake yi a cikin akwai da yawan waɗanda yakan tada su suke da niyyar su yi wannan su zo su yi wannan sallah. To shi yasa sai ga idan ana yi a speaker Sai gaba ɗaya sai ga an taso.
suna tasowa. Na'am.
Sakamakon in ba a sa speaker Sai ga mutum ba zai jima bacci kawai zai ci gaba.
ba za su zo ba. Shi ne magana Umar ɗin kenan ai.
Sannan na biyu kuma Allah gafarta.
Ina dan zuwa tukunan ansa wannan ɗin. Yana cewa ne sanyawa a lasifika shi yake sa da yawa mutane suna tasowa. Umar ma abin da yake gani kenan, in aka ji ina karatun dole a taso. To kenan yanzu ita sanya lasifika ita take ƙarfafa su su taso, ina fahimta haka kake nufi. Ko kuma sanya lasifikar shi zai sa dai to ga karatu dai ana yi, in ma baccin ne ba za mu baka kai ba, don haka dole ka taso. Dai na ɗauka wannan fassara, sai dai ina fatan ustazai wacce suke nufi ta farko. Amma dai tun da ka ji ga abin da ya dace, kamata ya yi abin da ya dace ne. In ya so a bi masallatai a sanar da su cewa wanda duk zai zo sallar tahajjud a masallaci kaza, to ƙarfe kaza za a rinka yi. Sannan kuma labari ya yaɗu kamar yadda ya yaɗu a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana yi. Yana yi ne a cikin gidan shi, sai wani ya zo wucewa ta katanga sai ya ji Annabi yana sallah, sai ya ja sahu a bayan gida. Daga nan wasu suka zo, kashe gari wasu suka zo, wan kashe gari shikenan aka ci gaba haka. Da ƙarshe Annabi ya tsoraci a zamanin shi ne ka amai da ita farilla, sai daina fitowa. Tun da yanzu wannan ya gushe, tun zamanin Umar da ya fahimci hakan ta gushe, sai zo yana haɗa mutane. Almuhimmu dai ni abin da nake so in ja hankalin mutane kullum shine, duk abin da kake ka rinƙa kana kula da haƙoƙin wasu, kakka zama kana da selfishness. Yanzu kamar waya, Galibin mutane sukan ainihin sa wayarsu sai ta zama tana da ƙara. Galibi sai ka tana da ƙara. Wani ya ji ƙara yakan firgita. Wani wayar shi in ta ihu ko sai ka ji gaban ka ya faɗi, zaka ji ta yi haka. To kuma haka shi yake, ba abin da ya shafe shi, wai sai ta yi haka zai ji. Kaga ai ba sarkin kurame ba ne, da sai dan sa ta yadda tana dan motsi ko da vibration take yi, in yaji tana gurnani kawai sai ya ɗauko ta silently, baka takura wasu ba. To amma Allah bai kyauta. Na'am.
Waɗanda suke sauke
Na'am.
A cikin tafsirin ƙarƙashin abin suratul
Na'am. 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 Shi saukewar a tafsirin suratul Nas, na suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, a tafsirin Qurtubi da tafsirin Ibn al-Arabi.
A dai ciki dai cikin tafsirin Qurtubi.
Na'am.
Shi sai aka kawo maganar abin Ibn Arabi da shi abin.
Aha, Ibn al-Arabi da shi Imam Malik sun ce saukewa ma bid'a ne. To kun ji wata sabuwar ma kuma. To Allah ya taimaka. Ni dai na san abin da Allah madaukakin sarki ya umarni dama cikin suratul Muzammil da kuma suratu Subhana Isra, suratu abin suratul Isra. A nan ne dai wurare manya-manya da Allah madaukakin sarki nan ya magana game da sallah, nan kuma ya magana dangane da karatun sallah. Ce faqra'u ma tayassara min alquran. To me yiwa abin da zai sauƙaƙu gare ka din kai sai in ka sauke din. To amma dai ni kullum abin da nake cewa, ka rinƙa kana kallon shiriyar magabata, shine abin da na fara karatun nan yau, salafiyancin kenan. Ka rinƙa kana kallon shiriyar magabata. Wasu riwayoyi da aka yi, jama'a, ba su inganta ba cewa Sayyidina Usman ya sauke Qur'ani a aya ɗaya ko a dare ɗaya, a raka'a ɗaya ko a dare ɗaya. Waɗannan riwayoyi ba su tabbata ba, kakku ruɗu da su. Yawa, ga Amr ibn al-As, Annabi yana ja da shi, yana ja, ƙarshe dai Annabi ya ce duk wanda ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimta ba. Amr ibn al-As ya ɗauka wa kanshi alƙawarin zai rinka saukewa a kwana 3. Rayuwa ta zo ya manyanta, abubuwa sun yi nauyi, sai kuma ya zo sai ya gaza. To amma ya zai yawo Annabi alƙawari sun rabu akan haka. Dan haka kullum tun da rana sai ya fara lausasa abin da zai karanta da daddare. To wato abin da ya sa ne jama'a, ina wasu maganganu ina da yaƙinin ba za ku fahimta ba, amma lokaci zai kai da za ku fahimta. Amma a yanzu saboda kana jin lafiya a jikinka. Mun samu kanmu a irin wannan lokacin jama'a. Kamar yadda na ce, a lokacin abin da ya mana taimakon Allah mu muka samu shine malamai muka samu, al'ulama'ur rabbaniyun, irin su Abubakar Gumi, suka rinka ba mu shawara. Sai su ce kayi kaza, kayi kaza. A lokacin mu din ba haka muka so ba, amma don muna ganin girman su ne sai mu karɓi maganar su. Ashe abin da suke faɗin gaskiya ne. Yau bai wuce sati 3 ba wani ya zo wurina a makarantar nan. Idan ba na bayyana wa ɗaliban makarantar nan waye shi a 1977 zuwa 78 zuwa 79, za su yi mamaki. A lokacin a nan ABU gemu yake da shi haka. Wani lokacin idan imani ya ciyo shi, to ba zai je lacca ba, sai ce saboda akwai sallah, zai tafi sallar walaha. Ya ce lacca banza, ya tsine wa karatun bokon gaba ɗaya, je ta sallar walaha sai ya raka'a 8. Ina fata an gane. To aka taho, aka taho, aka taho, abubuwa suka zo suka juye. Wallahi ran nan da ya zo nan, gemun shi ka gani ko kamar dutsen guga, ya suɗe shi fes, ya take wandon shi. Duk da san sun kalle shi ne a wajen alhajin bir, shi kanshi bai san na gane shi ba. Sai da muka tashi daga baya muka tafi tukuna, sai da ne mishi waya, sai na dan tuno mishi wani incident da aka taɓa yi da shi a nan cikin masallaci. Sai ce a ka sani ne? Sai na ce ƙwarai da gaske, gashi gashi. Da na faɗi wannan sai ce lallai ka sani ne. Ce ka ga canji kenan, drastic change. Na ce sosai. To sannan ku kalli Sunusi Lamido Sunusi. Sunusi Lamido Sunusi shekara 15 da ta wuce, in ka ga yadda yake za ka yi mamaki. Wandon shi da kaɗan ya wuce gwiwa.
Da gemu ya rubuta takarda ya zazzagi sarkin Kano, ya ce mishi ɗagutu, saboda shi ɗan gidan ne, jikan sarkin Kano Sunusi ne, ana ta gwagwarmaya da shi. Su Sunusi Lamido Sunusi fa su ne suka je suka yanke kan Gidwai, wannan da ya katsa kashi da Qur'ani ɗin nan, su Sunusi ne. Shi yasa a lokacin gwamna Wase aka yi ta kama su, to shi saboda yana da ɗan ɗaurin gindi daga masarautar Kano, shi ba a je an kashe shi ba, sai aka je aka jefa shi kurkuku, yayi zaman gidan kurkuku a Sokoto. A lokacin gemu da sauransu, amma kaga yanzu duk gemu ya zama irin na limaman biɗa, dan ɗin nan haka. Shi ne to rayuwa tana da tsawo ne jama'a, shi yasa sai ku ga ka rinka ɗiba da gwargwadon yadda za ka yi. In ka huta ka huta sai ka dawo. Sannan sallan nan ta tahajjud jama'a za ka yi bana, baɗi ma za ka yi, baɗi ma in Allah ya raya ka. Sannan kuma ba sai da Ramadan ba kaɗai, kuma ka sani da cewa lada yana tabbata ga tahajjud ga wanda ya karanta ko da birabul falaki da birabul nasi, da wanda ya raka uku lada yana tabbata gare shi. Lada na tabbata ga wanda ya raka a 11 ya ainihin karanta mai yawa daga Alqur'ani. Sai dai babu shakka lada zai fi tabbata ga wanda ya karanta da yawa, lada zai fi tabbata ga wanda ya raka'o'i da yawa, amma sai in a cikin nishaɗi ne. To nishaɗi ɗin nan jama'a ku duba, musamman yanzu ɗaliban makarantar nan, za ku zo nan za mu yi karatu da safe ƙarfe 10, 9 zuwa 10:30. Ku sake zuwa a sake yin tafsiri ƙarfe 4:30 zuwa 6. A sake tafiya Tudun Wada a sake yi ƙarfe 9 zuwa 10:30. Sannan a tsakanin wannan lokacin za ka je ka ɗan yi sana'o'inka. To sannan ƙarfe 1 na dare kuma in ka taso yaya? Shi yasa in ka karanta Tanwirul Hawaliki, sharhin Muwatta ta Imam Malik, wani ya rubuto wa Imamu Maliku takarda ta zargi cewa kai ga ka babban malami, amma baka kula da nafilfili, baka kula da kaza, baka kula da kaza. Sai Imam Malik ya bashi amsa cikin kwanciyar hankali, ya ce mishi, wane, ina tsammani Ibnu Abi Zi'ib ne kamar ko cikin malaman shi abokan shi, ya ce Allah ya ɗora ka akan wani aiki game da addinin shi ne ma kuma Allah ya ɗora ni akan wani aiki game da addinin shi. Kowa ya je ya ci gaba da yi wa Allah aiki da gwargwadon abin da Allah ya ɗora shi akai. Ma'ana kai da kake nafilfili, kai baka karantar da kowa, Imam Malik kuma yana karantar da mutane. To in ya tashi gajiya da sauransu ba zai iya yin abubuwan da kai baka iya yi ba, amma fa abin da kake daidai ne, shi ma abin da yake daidai ne. Ba dole don ka ce dole ya dawo ya rinka yin irin naka na filfilin, shi ma sai ce kai ma ka ɗibi ɗalibai ka rinka karantawa, wanda kuma mewa ba za ka iya ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Za mu ɗan saurara a nan kaɗan, zan ɗan yi wani tambihi insha Allah ta'ala bayan mun yi addu'a mun tashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.